وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Shirin Majalisin Malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi. Wannan shiri na Majalisin Malamai yana ƙoƙarin gayyato malamai da masana fannonin da suka shafi rayuwarmu da addininmu, waɗanda sukan zo su ilmantar da mu, su ɗora mu akan abin da zai amfane mu duniyarmu da lahirarmu. Su ma waɗannan maluma da masana da mukan gayyata lokaci bayan lokaci, waɗanda kuma ba sa gajiyawa da goron gayyatar da muke ba su, muna musu addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Yau ma kamar kullum, 2 ga watan Muharram a sabuwar shekara, a kalandar sabuwar shekarar mu ta Musulunci, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 20 ga watan 7 a kalanda ta miladiyya 2023. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu da kuma masana waɗanda sukan zo su ilmantar da mu. A inda a yau cikin ikon Allah da yardarsa da kuma rahamarsa muka sami baƙuncin malamanmu guda biyu. Hannun dama na akwai malami na farko, Dr. Ibrahim Babakara, wanda aka fi sani da Malam Ibrahim Sufi. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To ya ƙoƙari?
A lafiya lau.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya jagoranci.
Amin.
A ɗaya hannuna, hannun hagu, akwai Dr. Muhammad Baba Ahmad Sudani, malami a Jami'ar Kaduna a tsangayar koyar da sashen nazari na ilimin addinin Musulunci, wato Islamic Studies Department, kuma ɗaya daga cikin malamai da muke da su masu da'awa a wannan jiha tamu ta Kaduna. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An zo lafiya? To ya ɗalibai?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya taimaka ya jagoranci. Waɗannan malamai guda biyu, kamar yadda aka gansu, insha Allahu ta'ala za su yi mana karatu ne akan abin da ya shafi matashiyarmu ta yau, a inda shi Dr. Ibrahim Babakara, wato Malam Ibrahim Sufi, zai ilmantar da mu akan abin da ya shafi fanninsa, wato abin da ya shafi kiwon lafiya. Kuma tun da kiwon lafiyan nan yana da alaƙa da abin da ya shafi shari'ar Musulunci, don haka muka ɗauko dokta, yayin da shi kuma zai kalli abin a mahanga ta shari'a, ya fitar mana da hukunce-hukuncen shari'a game da abin da shi Malam Ibrahim Sufi ya mana bayani a kai. Matashiyarmu na wannan rana ita ce lafiya jari. Lafiya jari ce. Wannan kalma ta lafiya jari ce, Tana nufin babu abin da ya fi zame ma ɗan adam jari bayan imaninsa da Allah da musulunci da Allah ta'ala ya halicce shi don ya masa bauta, sai kuma lafiyar jikinsa wanda da lafiyar zai masa wannan bautar. Don haka ashe jarin rayuwar ɗan adam shine lafiyarsa. Kuma ya kamata ɗan adam ya fahimci cewa idan babu wannan lafiyar, to ba shi da jarin da zai aiwatar da komai a cikin rayuwarsa. Wannan jari na lafiya shine wasu suke karkatar da shi zuwa ga abin da bai dace ba. Wasu sun ɗauka cewa jari shine mutum ya ɗauki wani abu na jikinsa ya saida don ya mai da shi kuɗi ya samu jarin da zai yi kasuwancin rayuwarsa. Wannan ya sa a wannan ƙasa tamu muka samu wanda ya cire idonsa guda ɗaya ya saida, ya kuma je ya sayo mashina, yana hawa mashina, yana badawa ana masa haya da mashina, shi kuma yana yawo da ido guda. Shi a yanda yake fahimta shine jarinsa na jikinsa, gaɓar jikinsa ita ce jarinsa. A wannan ƙasa tamu mun samu misalai daban-daban inda wani yake ganin jarinsa shine ya ɗauki ɗan da Allah ya bashi ya miƙa bisa ga wata yarjejeniya da ta saɓa ma shari'a, da kuma tunanin cewa wannan yarjejeniyar da ta sa ya miƙa ɗansa za ta kai shi ga samun jarin da zai taimaka masa wajen rayuwarsa na duniya. Ya kamata malamai su fitar mana da jarin da musulunci yake magana a kai, sannan shi kuma Dr. Ibrahim Babakara ya fitar mana da ire-iren waɗannan abubuwa da suke faruwa kuma suke samun mutane a wannan zamani, ya gaya mana yadda ake gane cewa wane yana da alamu da ke nuna cewa wasu sun ba da shi, shi bai ma sani ba. Ina suka ba da shi? Za mu ji labari a wajen Malam Ibrahim Sufi. Yaya aka yi ya gane ko ya aka yi na kusa da shi ya gane an ba da shi? Za mu iya fahimtar haka daga wajen Malam Ibrahim Sufi. Sannan daga ƙarshe Malam zai fitar mana da yanda za a taimaka ma waɗanda suka tsinci kansu a wajen wannan jarabawa ta wasu sun ba da su wajen tsafe-tsafe ko wani abin da ya shafi duniya, ta ina za a iya taimaka musu har su samu lafiya sannan kuma su dawo zuwa ga hayyacinsu. Malam Muhammad Baba As-Sudani shi kuma zai gaya mana matsayinsu a mahanga ta shari'a. Amma yanzu za mu fara da shi Malam Ibrahim Sufi akan wannan maudu'i namu na lafiya jari. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد، إن الله رؤوف بالعباد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan taken wannan karatu namu na yau shine lafiya jari. Hakika lafiya jari ce, tunda mutum bai da wani ni'ima baya ga imani da Allah subhanahu wataala da ya wuce lafiya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Wani hadisi yana gaya ma amminsa Sayyidina Abbas, yana ce mishi ka roƙi Allah afuwa da lafiya, domin duk wanda Allah ya bashi afuwa da lafiya duniya da lahira to ya riga ya rabauta.
Salatu wassalam.
To kaga lafiya wani abu ne wanda yake babu ni'ima kamar ta baya ga imani ga Allah subhanahu wataala.
Na'am.
To amma yau mun wayi gari muna ƙarshen duniya. Abubuwa da yawa suna ta faruwa wanda suke saɓa ma hankali kuma suke saɓa wa addini. Kuma duk akan neman duniya ɗin.
Na'am.
Wanda wani sai ma ya je ga ya cutar da lafiyarsa domin ya amfani wani abu na rayuwar shi. Shine matashiyar da shi Malam Abdulrahman mai gabatarwa ya mana dangane da wasu za a ga sun ɗauki wani sassan jikinsu sun bayar ko sun ɗauki na wasu sun bayar.
Na'am.
Wannan wani abu ne wanda yake faruwa a wannan zamani, wanda kuma yake a kullum ma wannan abun yana faruwa. Wanda a da muna jin abun nan ne a nesa, ko a wasu wurare. To amma daga baya a hankali a hankali a hankali yana zuwa mana. Ƙasar Hausa ƙasa ce da kafin ta musulunta tana da al'adunta, tana da irin addininta. Wanda yake addinin Bahaushe kafin zuwan musulunci addini ne na bautan iska. Wanda yake wannan sananne ne, har wasu ma malamai suna cewa shi Bahaushe shine mutumin da bai taɓa bautan gunki ba amma ya bauta ma iska. To waɗannan iskokai ana bauta musu. Amma duk ibadar da ƙasar Hausa aka yi na bautan iska, ba a ɗaukan mutum a bayar, sai dai a ɗauki akuya ko a ɗauki rago.
A wancan zamanin Na'am.
A wancan zamanin. Amma ba za a ɗauki mutum A ce an ba da shi ba saboda neman biyan wata buƙata.
a ba da shi ba. Na'am.
Wannan al'amari sananne ne ga manya-manyan wurare da ake tsaface-tsaface a ƙasar Hausa. Kamar in ka kalli Tsumburbura, Tsumburbura iska ce, ita ce a Katsina ake ce mata Bagiro.
Na'am.
Iska ce, babban iska ce wanda Bahaushe yake bauta mata. Shi Barbushe mutum ne, shine kamar oracle, shine ke ganawa da ita, shi kuma sai ya gaya wa mutane abin da take so ta gaya wa mutane.
Na'am.
To irin waɗannan iskokai ɗin zaka tadda cewa a lokacin dabbobi suke nema.
Na'am.
To amma akwai wasu al'adu waɗanda suke saɓanin na ƙasar Hausa, waɗanda suke su tuntuni tun fil azal su sukan ma ba da mutane.
Na'am.
Misali in ana neman ruwan sama, akwai wata alƙarya a Ghana wanda in ana neman ruwan sama to sai wani ya ba da idon shi tukuna. Su hanyar da suke bi su roƙi ruwa kenan.
Na'am, sai an samu wanda zai sadaukar da idon shi.
Zai sadaukar da idonsa, eh.
Duka idanuwan biyu ko ɗaya?
A'a, guda ɗaya.
Na'am.
Sannan akwai wasu ƙabilu a nan kudancin Najeriya waɗanda suke mutum na neman arziki ne ko yana neman ɗaukaka ko yana nema ya fice, to shi ma yakan ba da ido. To shi yasa za ka ga idon shi guda ɗaya a daƙushe haka, suna sanya glasses. To waɗannan ana ma iya gane su ya su ya su ma su sun ma san junansu.
Kuma da yardansu su ma suke badawa.
Ƙwarai da gaske, har mutanenmu waɗanda suke zuwa sabis wurin da sauransu, za ma a gaya musu a ce to wane in kana son ka yi kaza, ka samu kaza, ka samu kaza, to yana da kyau ka ba da kaza. Akwai cult, akwai ƙungiya iri kaza wanda su abin da suke karɓa kenan.
Na'am.
Shi wannan idon ba wai za a ɗauko shi ba ne a ba da shi kai tsaye.
Na'am.
A'a, kamar wani me zan ce ne?
Ba cire idon za a yi ba a miƙa musu.
Ba cire idon za a yi ba, sai dai a ga idon na lalacewa, yana rashin lafiya har wannan idon ya mutu.
Subhanallah.
Ni kaina an taɓa kawo min wata yarinya ƴar ƙarama.
Na'am.
Kawunta ya zo min da ita saboda ya ji tana wasu furuci. Tana cewa ita ce ta ba da idon kaka, idon mamansa kenan.
A idon kakanta ta ba da.
Eh, kakarta, ita ta ba da idon kakarta.
Na'am.
To a daidai lokacin kuma idon kakar daman ya wannan baƙin ya riga ya zama fari. Sai aka ɗauka kawai ko rashin lafiya ne irin na asibiti. Ana ta zuwa eye center da sauransu. To shi wannan yana jan haka sai maza ya zo ya same ni. Da ke zo da yarinya, ya zo da yarinya. Na tambaye ta nace ke ka ba da idon kakar ce? Ta ce eh, ni ce.
Ta gaya maka.
Eh, nace wannan wasa kike? Ta ce da gaske ne malam. Nace to me yasa zaki ba da idon kaka kuma wa ya sa ki ba da idon kaka? Ta ce tun a makaranta ne aka bata abinci ta ci. A nan ne aka jefa ta a cikin wannan ƙungiya na sihiri.
Na'am.
To da aka jefa ta a wannan ƙungiya na sihiri, to daman sun jefa ta ne da manufa. Saboda idon kaka shi ke da wani irin tasiri na haskaka musu wuraren da suke so su gani. Shi idon kakan fitila ne.
Na'am.
Sukan hau kan tsaunuka suna meeting. In suka hau kan tsaunuka suna meeting, ta ce min in daga nan ne suke hangen motoci masu zuwa sai su buge su. Su ɓarar da motoci.
Su masu yin meeting ɗin sai su kifar da motoci.
Yawwa, sai su ɓarar da motoci.
Shi ne ake samun accident.
Sai a samu accident. Eh, daga nan kuma sai a sha jinin mutane, a ci naman mutane. Wal iyazu billah.
Subhanallah.
Ta ce to in ba wannan idon ba, ba wani ido da ke da wannan hasken da zai ba su wannan tasirin. Sun ce masu irin idon a duniya ba su da yawa, to kakarta tana ciki. Ka ji dalili da yasa aka sanya yarinya a cult ɗin kenan.
Saboda ita kakarta Allah ya mata irin wannan da suke buƙata.
wannan baiwar, irin wannan idon Da suke buƙata.
Na'am.
To kaga akwai wannan ɗin abun na ji kamar abu kamar almara. Na ce to shikenan. Na ce yanzu kina son ki fita? Ta ce eh da malam ina son in fita. Ai dama ni ma ba ina son in shiga ba ne ba. An sa ni ne kawai muna bacci.
Sai a tafi da mu.
Subhanallah.
Suna bacci sai a tafi da su a cikin bacci. A zo a tashe ta, a tashe ta, a tashe ta daga bacci, ta kasa tashi. Sai lokacin da aka sako ta tukuna.
Ita yarinyar za ta kai kamar shekara nawa?
A lokacin za ta kai shekara kamar 9 zuwa 10.
Na'am.
Take gaya min haka. To kaga akwai wannan.
To amma ita kakar, kafin shi ɗan uwan nata ya zo gare ka, ta iya fahimtar cewa an ba da idonta ne?
A bata fahimta ba a lokacin, sai da wannan bayanin ya zo.
Na'am.
To shine sai na ba su kwalli na ismut na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi addu'a a ciki na ba su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta je tana sawa a idonta, cikin yardan Allah ba a yi sati ɗaya ba sai idon ya rinƙa dawowa, baƙin ya fara dawowa, yana dawowa, yana dawowa kamar wani almara, sai baƙin ido ya dawo. Daidai wa daida. Ita kuma yarinya aka bata su ganyen magarya, su ganyen kurna, aka haɗa mata, aka yi mata ruƙayya, ta je tana sha, sai ta rinƙa amai.
Na'am.
Tana ta amayar da abin da aka bata.
An ba ta, ok, wannan abin da aka fara bata na farko ta ci.
Sihirin eh, wanda ya juya mata ƙwaƙwalwa ta shiga cikin wannan.
Na'am. Yanzu tana fitar da shi.
Tana fitar da shi.
Na'am.
To shi yasa in suna so su yanda suke yi, idan wani lokaci ma ba yaron ba ne target ɗinsu. A'a, wataƙila za a yi amfani da shi ne.
Su dai ana amfani da su ne. Na'am.
Eh, dan wataƙila akwai wanda ake so a samu. Wanda kuma ba za a kaiwa gare shi kai tsaye ba, sai an samu wani makusanci da za a horar da shi a cikin wannan harkar.
Na'am. To duk wani ido da yake ma mutum ciwo, in har ciwon ya shafi ɓacewar baƙi ya koma fari, alama ce ta an ba da shi ko kuwa?
A'a, a'a, wannan ba zai zama alama ba.
Na'am.
Yawwa, da yawa cututtuka na ido, da yawa cututtuka ne na asibiti.
Na'am.
Amma akwai wanda yake kai ka san ba na asibiti ba ne.
Na'am.
Yawwa, akwai yarinya da aka taɓa kawo min ita, lafiyan ta lau kawai, dare na yi kawai wai sai ta tashi wai ba ta gani. To kafin ma su zo wurina sai da suka je eye center aka ce idon ta lafiya lau. To amma sai da kama kanta na mata ruƙayya sai idon ya dawo.
Na'am.
To kaga wannan ya nuna kenan akwai wani abu, wataƙila akwai wasu mahara ko dai iska ko irin waɗannan mutanen suna harin idon nata.
Sai ya dawo. To kai da kai mata addu'ar, me ka iya fahimta daga idon nata?
Eh, abu ne na fahimta? A kawai da maman ta ce min an kai ta asibiti bai ba an ce babu komai nata lafiya lau.
Kuma ba ta gani?
Ba ta gani.
Na'am. Haka aka kawo maka ita.
Haka aka kawo ta ba ta gani. To amma da izinin Allah da na mata ruƙayya ba ma gama ba sai ta ce tana gani.
Na'am.
To kaga wannan sai ya nuna kenan cewa duk da dai an san ruƙayya yana da tasiri, zai iya warkar da ma ciwon da ko da ciwon ma na asibiti ne.
Na'am.
Ruƙayya na da tasirin da zai iya warkar da shi da izinin Allah.
Na'am.
To amma dai abin da muke fahimta a lokacin nan, mu dai iyaka fahimtar mu sai muna fahimtar wannan abun wani ciwo ne na ɓoye.
Na'am.
Eh, ciwo ne na irin waɗannan asharar.
Na'am. To ido ne kawai suke ba da ko sukan ba da wasu ɓangarori na jikin mutum?
Eh, Ai kusan kowace irin gaɓa.
Na'am.
Eh, kowane nau'i na sihiri da kowane nau'i na tsafi akwai wani abun da ake buƙata.
Na'am.
Akwai abun da ake buƙata ana so a yi da shi wanda ta wannan gaɓan ne za a samu. Akwai wanda suke ba da zuciya. Eh, zuciyar mutum.
Zuciyar mutum.
Akwai wanda za su ba da ƙoda, akwai wanda za su ba da hanta. Za a ga mutum yana rashin lafiya, kuma rashin lafiyan na irin wannan cutar. Za ma a je asibiti a tadda ga wannan cutar a jikin wannan mutum. To amma kuma akwai wani level na ciwo.
Na'am.
Eh, akwai wani level na ciwon, akwai wani mataki na ciwon wanda likita bai san shi ba.
Allahu akbar.
Eh, wanda yake wannan shine an yi amfani da mutanen ɓoye
Na'am.
wurin haifar da ciwon. Amma ciwon ya haifu ana ganin shi, amma kuma ba a san me ya haifar da ciwon ba. To in ba an daƙile abin da ya haifar da ciwon ba, to ba za a samu nasarar abin ba. To akwai wanda ma su gaba ɗaya ma shi mutumin gaba ɗaya ake so a ba da shi.
Ana ba da mutum gaba ɗaya.
Eh, yau a kau da shi daga doron ƙasa. In aka kau da shi, su a bisa iliminsu ko a bisa itiƙadinsu ko a bisa ruɗunsu sun yarda kowane mutum yana da wasu taurari.
Na'am. Na'am.
Yana da wasu irin, kamar dai kawai dai in dai za mu fassara tauraro, mu a gwari-gwarinmu sai mu ce kowane mutum yana da wata irin sa'a.
Na'am.
Yawwa, akwai masu sa'a. Yawwa.
Sa'a na rayuwa.
Yawwa, eh, mu in za mu karɓi maganan kenan.
Na'am.
Tunda mu ba za mu ce wai kowa na da taurari ba ko wani abu.
Na'am.
Sai mu ce mutum na da sa'a. To akwai wasu mutane suna da wasu irin sa'a a rayuwa.
Na'am.
To wannan sa'a, ko mu ce mutumin nan na da wani irin nasibi. To shi ake so a kawar Sai a maye gurbin nasibin shi ta hanyar sihiri.
Na'am, shi a kawar da shi, amma sai a yi amfani da nasibin shi.
Eh. Da nasibin shi. To shi an kawar da shi kenan, sai nasibin shi, sai a ci moriyar nasibinsa. A bisa sihirinsu kenan, a bisa kuma yadda suke rayawa. To dalilin da ya sa Yawwa, kamar yadda wasu yanzu akwai 'yan yahoo da yanzu suna yawo a yanzu a Lagos, mutum bai da mace ba ta da iko ta shanya pant ɗinta a waje.
ake son a kawar da shi.
Sai a sace.
Saboda me?
Yawwa, in suka sace, to za a je a yi wani surƙulle da shi ne. In aka surƙulle da wannan pant ɗin, to gaba ɗaya lantarkin mahaifanta to an kwashe shi. To sai ya zama cewa ba ta da nasibi a haihuwa.
Babu ita, babu haihuwa.
Ba haihuwa. Shi kuma wannan lantarkin da aka kwasa, sai a je a sarrafa shi, sai a yi tsafi da shi na kuɗi ko na abu mai kama da haka. Shi yasa yanzu mata a Lagos Eh, a irin gida bayyanannen gida haka wanda akwai mutane, an daina shanya pant.
Ba sa shanya su. Sai dai a shanya, mutum mace ta shanya a gabanta.
Ko underwear.
Ya bushe su ɗauka.
Yawwa, ya bushe ta ɗauka. To haka nan akwai wadda kuma za ta zo tarayya, za ta zo ta nemi ta yi da ɗa namiji. In ta yi tarayya nan da shi, ta hanyar wannan tarayyan za ta kwashe mishi wani lantarkin da ke tattare da shi. Wanda wannan lantarkin su a bisa sihirinsu shine sa'a da ke tattare da wannan mutum. Shine nasibi da wasu abubuwa da albarka da ke tattare da shi. To sai in ta kwanta da shi, to ta kwashe wannan abin kenan, ta zuƙe shi. Shi kuma daga ran da ya kwanta da ita, shi kuma sai ya ta lalacewa. Ko mai ya taɓa sai ya lalace. Shi ita kuma wannan abin da ta ɗauka, ita kuma sai kaga tana ta haɓaka.
Zai sa Ta samun ci gaba.
Yawwa.
Ta samun ci gaba.
Yawwa, ita ma a gefe in akwai wani ɗan fashin irin wannan abin, ya hango wannan abin tare da ita, sai ya san yadda zai yi ya yaudaro ta, shi ma sai ya kwashi nashi. Yawwa, ita kuma in ta kwashi, idan ya kwashi nata, ita kuma duk wani lantarkin tsiyarta sai ta yaɓa mishi. Shi ne har wani malami ke cewa yanzu ai aka ce STD, sexual transmitted disease. Yanzu kamata a rinƙa cewa sexual transmitted demons. Saboda ana kamar transfer ake yi na wasu abubuwa. Kai ta kwashi ni mai kyau. To akwai dai wasu irin abubuwa dai surƙulle da yawa da ake da shi.
To amma Akwai kuma wanda ya shafi jinin da ke fita jikin mutum, shi ma akan yi surkullen da shi.
Ƙwarai da gaske, yanzu har pad ɗin nan, pad na mata yanzu, mata yanzu a Lagos da wasu wurare, kwanan nan zaka ji abin ya shigo nan wuraren. Allah dai ya tsare.
Amin.
Yanzu mata sun daina jefar da pad ɗinsu a bola ko a wani wuri, saboda ɗauka ake yi a je a yi yahoo da shi. Kuma waɗannan yaran 'yan yahoo tsafi suke yi sai su yi kuɗi.
To ta ina jinin mace zai ba su kuɗi?
Jinin mace? To ai shi aljanin da za a kai wa dodon da za a bai wa tsafin shi ke son wannan abu. Shi kuma akwai abin da yake gani, akwai wani yana da wasu abubuwa. Kwanaki mun taɓa magana akwai wani abu da ake ce mishi androcom. Androcom. Shi androcom wani sinadari ne da ke cikin jini na musamman ƙananan yara. Akwai wani sinadari ana ce mishi hormone. Shi hormone ɗin nan yana daga cikin abin da ke ba mu sha'awa, ko ya sa mu ji muna jin bacci, ko ya ji muna jin fushi, ko ya ji muna jin dai wani abu mai kama da haka, ko ya ji mun wartsake. To akwai wani hormone ana ce mashi adrenaline. Idan ka sha kofi yanzu ko ka ci goro, to shi wannan goron zai tsokano wannan adrenaline ɗin, sai ka ji ka wartsake. Shi ne abin da muke sha kenan, ko in muka sha maganin ciwon kai, in ya tsokano waɗannan hormones ɗin, su serotonin da sauran, sai mu je mun wartsake. Sai mu ɗauka maganin ne mana aiki, alhali ba maganin ba ne, a'a shi tsokanan faɗa ya je a jikin mutum. Ya tsokano wasu sinadarai ne da za su wartsakar da mu. To su yara suna da wani abu da ake ce mishi androcom. Su adrenaline ɗinsu ya ninninka na sauran mutane. To su matsafan nan suna neman jinin yara ne, dan in suka nemi jinin yara musamman jarirai, suna samun pure adrenaline. Wannan adrenaline ɗin in suna amfani da shi, su a bisa i'tiƙadin su yana ƙara musu ƙuruciya, yana ƙara musu kwarjini, yana ƙara musu arziki. Shi yasa sai ga wani ya baya tsufa kwata-kwata. Bai tsufa. Za ka ga ɗan ƙaramin yaro yayi nan yayi can, yayi nan yayi nan, Ta cewa wannan yaran cika fitina, sai masu hankali su ce a ai lafiya ne. To wannan lafiyan shine wannan adrenaline. To haka kuma akwai wanda suke zuƙan adrenaline ɗin ta hanyar su yi ma 'yan jarirai ko yara fyaɗe. Shi yasa akwai wani lokaci a South Africa aka rinƙa cewa aka je aka taimaka 'yan wata 3, wata 4 fyaɗe, wai dan su yi maganin HIV.
To za mu zo wajen fyaɗen na akramakallahu, shi ma kanshi maudu'i ne mai zaman kansa. Dokta, ka ji bayani da kuma shimfiɗa da Dr. Ibrahim Babakara ya yi na waɗannan abubuwa na tsaface-tsaface da kuma hanyoyin da ake bi a yi tsaface-tsafacen. A yi tsafi nan, a yi tsafi nan, da wasu sassan jikin mutum da jini da wasu gaɓuɓɓa nasa. Akramakallahu, menene hukunci da kuma matsayin musulmin da yake yin irin wannan tsafin da kuma musulmin da ya saka wani a cikin wannan harka ta tsafi?
Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah maɗaukaki yana cewa wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. A wannan aya Allah Maɗaukaki ya fitar da hukunci da doka ƙarara, sihiri da ta'amuli da bokaye kafirci ne. Saboda Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, suka bi abin da shaidanu suke karantawa, suke bayani, suke yadawa akan mulkin Annabi Suleiman. Suna cewa Annabi Suleiman matsafi ne. Sai Allah ya ce wa ma kafara Suleiman. Kaga na farko dai Allah ya tabbatar da tsafi kafirci ne. Sai ce Annabi Suleiman bai kafirta ba. Kaga sai nuna kafirci ne tsafi da kuma ababen da ke rataye da shi. Walakin na shayatin kafaru. Allah ce sai dai shedanu su ne suka kafirci. Yu'allimuna an-nasa sihra. Suna koya wa mutane sihiri. Kaga a nan sai Allah ya faɗi hukuncin sihiri cewa me kafirci ne, yana raba mutum da Allah. Kuma ya kore wa annabinsa Annabi Suleiman wato kafirci da kuma sihiri. Sai ya nuna sihiri abu ne mai matsala. Sai ce wa ma kafara Suleiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila 'ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Kuma ba a saukar ba ga wasu mala'iku guda biyu da ake kira Haruta wa Marut a garin Babila ko makamancin haka. Wa ma yu'allimani min ahadin, balle a ce sun koya ma wani wani abu, hatta ya kula innama nahnu fitnatun, balle su ce mu fitina ce, fala takfur, kada ka koyi sihirin nan saboda kafirci ne, to kakka koye shi. Wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, suna koyar da a cikin wannan sihirin abin da za su raba tsakanin mata da mijinta. Shine Allah maɗaukake cewa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah, ba su isa su cutar da wani ba sai da izinin Allah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, suna koyar da abin da zai cutar da su ba zai amfanar ba. Kaga sihiri cutarwa yake baya amfanarwa. Duk da shi mai sihirin shi yana ganin ya samu amfani, me amfanin? Ya cimma burinsa. Amma a addinance ai Allah ya haramta ka cutar da ɗan uwanka musulmi. Shine kaga a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu. Allah ce sun sani cewa liman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, duk wanda ya kutsa cikin wannan harka ta sihiri ko ta dabo ko na tsafi, to a lahira ba yi da rabo.
Wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharu. Allah ce tur da ababen da suka afkawa masa, suka siye shi da ɗabi'unsu da jininsu da kuma harkokin da suke yi. Shine Allah Maɗaukaki ya kushe wannan aikin. Kaga ya ce ba su da rabo a lahira, wala bi'sa ma sharu bi anfusahum. Tur da abin da suka sayi wa kawukansu na halaka, law kanu ya'lamun, da sun san irin girman laifin da ke ciki da ba za su yi shi ba. To kaga a wannan aya ƙarara Allah ya nuna sihiri ko dabo ko tsafi wani abu ne wanda yake haramun, yana raba bawa da ubangijinsa, kuma yana cutarwa. Daga cikin kuma maqasidu shari'a, manufofi na shari'a, akwai wato hifdhun nafs, kiyaye rai. Shi sa Allah ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawukanku saboda Allah mai tausayawa ne a gare ku. Sannan ce wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kar ku kuskura ku jefa kanku zuwa ga halaka. Kaga mai sai da idansa ko wani ɓangare na jikinsa, Allah ce kada ya jefa kansa zuwa ga halaka.
Ɓangare na jikinsa.
Wa ahsinu, ku kyautata wa kanku kamar yadda Allah ya kyautata zuwa gare ku. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, domin lallai Allah yana son masu kyautatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in.
Alaihi salatu wassalam.
Allah ya wajabta kyautatawa komai. To kaga a nan kai karan kanka wajibi ne ki kyautatawa kanka. Shi yasa manzo Allah ya ce wa Abdullahi bin Amr bin al-As, inna li nafsika alayka haqqun, ko ya ce wa Salmanu Faris cewa lallai ranka yana da haƙƙi a kanka.
Alaihi salatu wassalam.
Har daga ƙarshe ce fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, ka ba duk wani ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa. To kaga a nan ya nuna kenan kada ka cutar da ɗan uwanka musulmi, kuma kada ka zama sila da za a cutar da ɗan uwanka musulmi. Duk wanda ya yi sihiri na farko dai ya kafirta, ya fita daga addinin Allah, tunda manzo Allah ya ce man ata kahinan aw arrafan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya je wajen boka ko dan duba ya kafircewa abin da Allah ya sauka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya ya ce duk wanda ya je wajen boka ko dan duba bai gaskata abin da ya faɗi ba, lam tuqbal salatuhu 40 laila, zai yi sallan kwana 40 Allah bai karɓi sallan ba.
Sallallahu alaihi wasallam. A tare da cewa bai yarda da abin da ya faɗa ba,
Ya je gidan bokan, boka ya gaya masa ababai, ya ga kai abin nan ba zai iya ba ko kuma ba zai yi su ba.
amma bai yarda ba.
To wannan zuwan kawai da ya yi, bokan ya sace masa imani, sai ya yi sallah na kwana 40 Allah bai karɓi sa ba.
Salloli 5 na kowace rana kenan.
Kowace rana sai ya kwana 40 yana yi. To wani zai ce ai shi tun da dai baya zuwa ai da sauƙi, amma yana da waɗanda yake turawa su je masa neman sa'a a wajen boka. Hadisin Imamu Bazzar sai fayyace wannan. Manzo Allah ya ce laisa minna man takahhana aw tukuhina lahu. Baya cikin mabiyana duk wanda yayi bokanci ko ya sa aka yi masa bokanci. Shi bai je wajen boka ba, amma yana da wanda ya tura a je wajen boka a nemo masa sa'a, a faɗi abubuwan da yake buƙata, in boka ya ce a yi kaza zai yi. To manzo Allah ce ba na bashi, baya cikin mabiyana. Aw sahara aw suhira lahu, ko shi ya zama shi ne ya yi tsafin, ko kuma ya sa a yi masa tsafin. Aw tatayyara aw tutayyira lahu, ko ya yi camfi ko ya sa a masa camfi. Sai ce wa man ata kahinan aw arrafan, duk wanda ya je wajen boka ko dan duba, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas wannan mutumin ya kafirce wa abin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya nuna hadisin Imamu Al-Baihaqi ya ce la manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Faman darra darrahu Allah wa man shaqa shaqahu Allah. Duk wanda ya cutar, Allah zai markaɗa martanin cutarwan ya narka shi ya mai da shi a kansa. Wanda kuma ya tsananta wa wani, shi kuma Allah zai markaɗa tsanantawan ya mulmula shi ya mai da shi kansa. Kaga a nan sai ya nuna duk wani hanyar da za a bi na wannan aiki to haramun ne. Shi sa a musulunce Duk wani abin da ke da alaƙa da wannan, malaman nan guda huɗu sun yi ittifaki akan cewa boka kafiri ne.
To 'yan rakiya fa? Ita ba ita za ta je wajen bokan ba, amma dai An nemi ta yi rakiya kuma ta yi rakiya.
Ta raka. Ta je, dukansu hukuncinsu ɗaya.
Me hukuncinta?
Ita ma ta kafirta, saboda ta taya kafirci ya wanzu. Sannan kuma ai da iliminta da sananta da yaddanta ta je. Amma in yaudaranta aka yi, ta ce da Allah wacce zo ki ɗan raka ni, da suka je sai ta gano cewa wajen boka ne, sai ta bar wajen. To wannan tana da uzuri tunda an yaudare ta ne ba a nuna mata ba. Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan biyayya ga Allah da tsoron Allah da bin dokokin Allah. Kada ku yi taimakekeniya akan saɓan Allah da wuce gona da iri a kece hurumin Allah. To zuwa gidan boka kece hurumin Allah ne, saboda tamkar bilisanil hal wa bilisanil maqal mutum yana kai ƙaran Allah ne wajen boka. Saboda yana so ya ce ka yi min abin da Allah ya gaza yi min bilisani halihi.
To malam ya ce idan bata san cewa boka ne ba, tana da uzuri tunda an yaudare ta.
Na'am. Eh.
To akramakallahu, ya ta ina za ta iya gane cewa wannan boka ne ko kuma ba boka ba ne?
Eh, daga zuwa wurin idan boka ne za ta sani, za ta ga kayayyaki na tsafi a tattare da shi, ko ta gan shi da ƙasa, akwai alaman ƙasa yana bugun ƙasa, ko kuma ya ɗauki carbi ya dunƙule carbi sai ya miƙa wa wacce ta zo ɗin, sai ce ta zaɓa. In ta zaɓa zai riƙe daidai inda ta zaɓa, sai ya yi surkullensa, ya surkullensa, ya juya, sai ya ƙara nannaɗewa, sai ya miƙa mata, sai ya ce ta zaɓa a karo na biyu. In ta riƙe sai ya ƙara juyawa, ya juya, ya yi surkullensa, yana karanta talasim ɗinsa, yana karanta saƙaddamansa, sai ya ƙara nannaɗe shi karo na uku ya bata, ya ce ta zaɓa. In ta zaɓa, in yayi sai ya fara ce mata kaza da kaza da kaza. To wannan alama ne boka.
To ina malaman da
Sannan kuma ko kuma ya ce ta yi haka da tafin hannunta. Idan ya kalli tafin hannunta haka, ko ya ɗaura hannunsa akan tafin hannun wancan matan, kaga dai haramun ne, tunda ya taɓa matar da ba ta halatta gare shi. To in bokan yana da aljanu a kansa wanda suka hau kansa, duk abin da ke faruwa ga matan na rayuwarta zai gani kamar TV, saboda a yanda Allah ya halicci aljani, Kamar ya yi scanning.
Kamar ya yi scanning kenan. Na'am.
Yanda Allah ya halicci aljani, idan ya shiga jikin mutum ko ya taɓa mutum, duk wani abin da mutumin nan yake yi daga ranar da aka haife shi zuwa wannan ranar, aljanin zai gani, zai gan shi kaman TV, zai gansa.
Allahu Akbar.
To yana daga cikin baiwan da Allah ya yi wa aljanu da ke tattare da su. Shi yasa to kaga a lokacin in ya taɓa zai ce mata kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ke damunki.
Dan zai gansu kamar kaman
Zai gansu a TV, saboda aljanin na kansa, yana jikinsa. Sai ce an nuna. Ko kuma ya ce in ba hakan ba, ko ya ce ya yi istikhara, saboda haka kaza da kaza da kaza. To in ta ji ya ce ya mata istikhara, to boka ne.
Yau dama tambayar ta gaba da nake so maka shine, akwai malaman da suke cewa su ba bokaye ba ne amma suna taimaka mutane da istikhara.
Shi ne ai boka ne. Sannan ko kuma ba haka ba, zai ce mata shi yana da rauhanai. Idan ta ji ya ce rauhanai, to aljanu ne, asali aljanu ne. Wato wanda ya fara yin wannan yaudaran a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani malami ne ya zo kusan shekara ta 600 ne gaba da su Ibnu Taymiyya yake, Ahmad bin Ali Albumi. Yana da littafi wanda ba zan ambaci sunansa ba, guda biyu ne, akwai kubra akwai as-sughra, dukkansu yana cike ne da tsafi da kafirci a ciki. To wa'annan a ciki shine ya kassama, akwai kawakibus sayyaratul alawi, akwai kawakibus sayyaratul sufuli. Akwai aljanin sama wanda yake kiransu su ne kawakibus sayyaratul alawi. Sai ce aqwa wa abta'u inda al-ijaba. Aljanun sama su suka fi ƙarfi, amma ba kowane karabitin boka ke kiransu su amsa masa ba. Sai ce wa kawakibus sayyaratus sufuli, aljanun ƙasa kenan. Sai ce ad'afu wa asra'u inda al-ijaba. Su ba su da rauni, ba su da ƙarfi, ba su kai waɗancan na sama ƙarfi ba, amma su suka fi ƙarfin wato amsa kira idan boka ya kira su.
Yanzu boka kawai idan ya ajiye abu, idan yana da tsafi na maita, riga ce wanda suke sawa tana shiga ƙasa, in lokacin da suke buƙata za ta fito sai ta shiga na tsafi. To in ya kalli rigan zai ce aljani, duk inda aljani yake zai zo.
Na'am.
Ko kuma in ya sa rigan ya ce aljani, aljani zai zo, sai ya yi magana da shi. To kaga a nan idan ya ce yana amfani da rauhanai, to ta sani cewa boka ne. Saboda wannan malami a cikin littafinsa, wannan zindiƙin shi ne ya rubuta wa'annan abubuwa da sunan wai wato asma'ullahi husna a ciki. A cikin littafin ne ya kawo wannan yasin ɗin da ake cewa ana karanta a gari kaza, yasin kafa 41. A cikin littafin ne ya kawo wannan wato surkullen. To asali tsafi ne, sai ce akwai su rauhanai ne. To kaga duk zaka ji ce ai shi baya mu'amala da aljanu, da rauhanai yake yi. Ai akwai aljanu, akwai kuma rauhanai. Rauhanai wani yanki ne na mala'iku. Wannan zindiƙin shi ya rubuta wannan abin a ciki.
Za mu dawo kanka, Dokta.
Na'am.
Dr. Ibrahim Sufi, akwai tambayar da na ajiye ta amana na fyaɗen yara.
Na'am.
Kafin ta bayanan da dokta ya yi, ya yi bayanan cewa cikin ayyukan shaiɗanu akwai raba mutum da matarsa.
Haka ne.
Shaiɗanu sukan iya shiga tsakanin mutum da matarsa idan matar ɗaya ce ko mata biyu ne ko uku ko huɗu ko a'a, isu isu matan akan samu shaiɗaniya a cikinsu.
Eh to, kaga kaman akwai nassin hadisi ma kai tsaye da aya da malam ya kawo mana, yufarriquna bainal mar'i wa zawjihi, suna rabewa tsakanin mata da miji ta hanyar sihiri. To shi kuma sihiri daman shi
To ta ina suke rabewan? Ta yaya za a yi su rabe shaiɗanun su raba mutum da matarsa?
Yawwa, to shi kaga shi sihirin formality ne, ritual ne, wani surkulle ne, amma asalin ma'aikatan sihirin su ne aljanu.
Na'am.
Daman wanda yake a bisa ɗabi'a ma shaiɗan kullum yakan tura tawaga su je su yi mishi ɓanna. In suka je suka yi mishi ɓanna, kowanne da yamma zai kawo report na abin da ya yi. To daga cikinsu wanda shi shaiɗan ɗin zai jinjina mishi shine wanda ya je raba aure.
Ya raba tsakanin mutum da matarsa.
Mata da Mata da yawa zai ce ban gushe ba ina mishi waswasi sai da ya saki matar shi. Sai ce ni'ima anta, kai ne kai ƙoƙari.
Na'am. Na'am.
Har sai ya kawo kambi ya ɗaura mishi a kai.
Na sarauta.
Ma'ana yau ya ɗaura mishi wannan ɗin sarauta.
Na sarauta. An jinjina masa.
An jinjina masa. To kaga wannan nassin hadisi kenan da nassin Qur'ani sun tabbatar mana da haka.
Na'am.
To,
To ta wace hanyoyi suke shiga tsakaninsu?
Yawwa, to na farko idan mace tana da aljani namijin dare, jinnul ashiq, shine da Hausa a mafi yawan lokaci shi ya fi zuwa a duna, wani baƙin iska ne wanda Hausawa suna cewa baƙin ƙirin yake, idon shi ne kawai da haƙoran shi farare, amma shi ilahirin jikin shi baƙi ne.
Shi aljanin.
Aljanin.
Komai nashi baƙi ne.
Komai nashi baƙi ne. Mata da yawa suna ganin shi yakan zo ya yi tarayya da su a bacci.
Subhanallah.
Kuma sai idan namiji ya zo zai tarayya da matar shi, sai matar ta ji ba ta sha'awan shi, ko kuma shi namijin sai ya samu rauni. Tasirin wannan iskan da ke zaune tsakaninsu ko ke kwance tsakaninsu.
Na'am.
Eh to akwai wannan, hakan yakan faru. Abu na biyu shine sihiri, za a iya haɗa mace da wannan aljanin.
Na'am.
Ko kuma shi namiji a haɗa shi da aljana ashiƙa, wanda ita za ta rinƙa zuwa tana lalata da shi. Duk sanda ya taso zai yi ta'ammali da matar shi ya ji bai iya ba.
Na'am.
Ko kuma mata yayi wataƙila Allah ya tsare su. Allah ya tsare su daga shiga tsakanin, Allah ya tsare waɗannan ma'auratan daga samun wani tsakaninsu. Tunda maybe suna azkar na kwanciya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana cewa Allah zai nisantar da shaiɗan daga mutum. To wataƙila suna wannan addu'an Allah ya ba su kariya. To shi wannan shaiɗanin zai rinƙa zuwa yana haddasa fitina tsakanin mata da miji. Abin da bai taka kara ya karya ba sai ya zama tashin hankali.
Wasu lokuta wani magidancin yakan ce ya dawo aiki, ya cire kayansa ya rataye a ƙusa da kuɗi a jiki, amma da safe sai ya ga babu.
Sai a kwashe, eh.
Wannan ma akwai gudunmuwar shaiɗan a ciki.
Duk suna yi ƙwarai da gaske. Sukan kwashe kuɗin mutum.
Ba matan ke kwashewa ba.
Ba matan ke kwashewa ba.
Na'am.
Sai a nemi kuɗi a rasa. Wanda kuma shi ya san daga shi sai matarsa. Kaga dole ko da ma bai zarge ta ba, bai iƙirari ya ce ita ce ba, zuciyar shi zai ɗan samu wani abu a zuciyar shi cewa ita ce ta yi mishi haka.
To in kuma aljihun babu kuɗi, ya farka ya ga aljihu da kuɗi fa?
To shi ma wannan akwai wannan. To amma kuɗin shaiɗanu ne wanda in ka ci sai ka biya. Duk wanda ya ci wannan kuɗin to sai ya biya. Kuɗi ne na shaiɗanu, sukan kawo ma wasu kuɗi.
Na'am.
Akwai matan da na sani, na ga mata biyu ko uku wanda lokacin haya ya zo, lokacin haya ya ƙare, za a biya kuɗin haya. Mai gida ya rasa yanda zai yi. Tana ɗaga filanta kawai sai ta ɗauko kuɗi 700,000 ko 800,000 ta ba mai gida, ta ce gashi. Ce ya aka yi ka samu? Ta ce a dama a mafarki an ce min za a kawo min, za a ajiye min ƙarƙashin
Kuma kuɗin gaske?
Kuɗin gaske.
700,000.
Wallahi.
Ta ba mai gidan?
Ta ba mai gidan.
Shi kuma ya amsa?
To ya ansa, an je an biya. To amma kaga wannan irin cin wannan kuɗin haɗari ne. Saboda shi kuɗin iska in ka ci shi, to in ma baka biya ba to a jikokinka za a biya ko a zuri'a za a biya. Saboda shi bai aikin banza.
Na'am.
Baya aikin banza, ba zai taɓa maka aikin banza.
To a kan makalla, tsakanin kuma mata da mata fa, nan ma shaiɗan na shiga ciki?
Eh, ƙwarai da gaske. Tsakanin kishiyoyi ba?
Kishiyoyi.
Ƙwarai da gaske. Yana kan shiga ciki, ana iya musu sihiri a raba su, ko kuma shi shaiɗanin zai iya zuwa ya ma wannan waswasi, ya ma wannan waswasi, sai ya ingiza sai su ta faɗa suna rigima tsakaninsu. Wanda dai a kasa samun zaman lafiya a gidan, a kasa samun kwanciyar hankali. Wanda yake shi wataƙila shi shaiɗanin yana da wasu manufofin shi, maybe manufofin shi shine mai gidan ya gaji, duk ya sallame su ya sake su. To kaga daman saki dama yana daga cikin abin da shi yake so a yi.
Na'am.
Yawwa. To kaga duk zai iya ɓullo musu.
Wannan shi yake iya kaiwa ga ya haifar da yin ajiya a jikin ɗaya daga ciki misali.
Yawwa, yawwa. Sai kaga wata ta tafi wurin wani la'anannen boka, ta ce ai tana da kishiya kaza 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 kaza, shi kuma sai ya ce to ai ga abin da ya kamata a yi mata, ko kuma sai ya tambaye ta me yake so a yi mata. Wataƙila ta zo gidan ne, ta yi amarya ce, ta ce ban so ta haihu, sai a ce to bari a je a mata ajiya a rufe mahaifar tata. To shine irin wannan sai ga an ma wata ajiya. Ina ganin bayan karatun nan, bayan wasu karatuka da muka yi, ina ganin akwai wanda kai ne ma ka haɗa ni da ita. Ta samu matsala irin wannan. Kullum ba ta da lafiya. To ran nan da na bata sana maki ta sha, sai ta fitar da wani abu kamar placenta. Rabonta da haihuwa ya kai shekara 9 ko ma 10. Ba ta ma da miji yanzu, mijin ya rasu. Amma sai ran da wannan abun ya fita, a ranar ta yi lafiya. Amma kullum haka take yawo kamar mai naƙuda. To kaga irin wannan ana irin wannan ajiyan a jikin mutum.
Ajiya aka yi mata kenan.
Ajiya ne. Ajiya ne aka sanya mata.
Subhanallah.
To kaga kuma irin wannan waswasi ɗin na shaiɗan shine yake kai.
To ita mace ya za a yi ta gane cewa akwai ajiya a jikinta da wata ko wani ya mata?
Eh to na farko dai ajiyan wani lokaci yakan zo kaman ya danganci inda ya zo a jikin mutum. Yakan zo a ƙirji ko ya zo a ciki ko ya zo a wani wuri. To in ya zo a ko'ina yana nuna alama. Za a ga dai wurin ya ɗan ɗaga. Kuma mara lafiya zai je asibiti a je a ta bincike, ba za a ga komai ba.
Ko da an ɗau hoto.
Ko an ɗauki hoto ba abin da za a gani. Wani lokaci za a iya ganin wani abun, akwai yanayin ajiyan da za a iya gani har likita ya cire, amma za a dawo da shi.
Ko da likita ya cire.
Ƙwarai da gaske.
Za su dawo da shi.
Eh, yanzu kamar wannan ovarian cyst. Ovarian cyst, cyst ne wanda yake da alaƙa da wannan Mahaifa da ma'aikatan haihuwa na mace, reproductive system.
mahaifa ko hanji.
Wanda kuma yana daga cikin abin da wani lokaci ke kawo matsala wurin haihuwa. To a likitance ga dalilin da yake kawo shi. Amma in aka cire zai dawo. Ni na ga mara lafiyan da in an cire mata shi, za ta yi mafarki an ba ta nama ta ci ko wani abu, a gaya mata cewa ajiyan da muka yi miki an cire amma mun dawo da shi. In an koma kuma za a ga ovarian cyst ya fito. Na yi magana da iskan, ya ce min shi ya ajiye mata ovarian cyst, an sanya shi ne.
Shi aljanin ya gaya maka?
Aljanin.
Ya gaya maka wanda ya turo shi?
Duk ya gaya min. Ya bani, duk da yake ba za ka ɗauka ba, a ɗauka ba a yarwa. Eh, amma kai mai ruƙuya, in kana da experience, in matsala na sihiri ne za ka gane. Yauwa, za ka gane sihiri ne, amma kuma Ba daidai ba ne ba, shi mai ruƙya ba zai iya cewa ga wanda ya sihirin nan ba. Bai iya cewa ga wanda ya yi. Yawwa. To amma alamu a arad na sihir ana ganewa. Za a gane akwai alama kaza, mara lafiya ya ji kamar ya yi kuka, kamar ya yi ihu, ya ruga. Duk wannan alamu ne na sihiri. Ko ya rinƙa jin ana tsitsira mashi allurai a jiki.
To ɗazu ma yi maganan cewa masu ba da mutane don su samu jarin duniya, masu ba da gaɓuɓɓa kai, har akwai masu ba da mutane. Idan mutum aka ba da misali, wajen rasuwarsa ana iya gane cewa wannan rasuwar tana da alaƙa da sihiri na sa hannun wani, ko ba a iya gane haka?
Eh, ana iya ganewa ga waɗanda suke da alaƙa da waɗanda suka san fanni na ilaji. Za a iya ganewa. Saboda akwai mutane, an san mutuwa na zuwa da ahwal. Yana zuwa da yanayi daban-daban. Yawwa. To amma akwai waɗanda za ka ga kafin su rasu suna akwai gane-ganen da suke yi. Akwai wanda na san shi, ya gane-gane yake yi, kusan ɗa ne a wurina. Eh, gane-gane yake yi, yana gane-gane. In yana gane-gane, tunda ɗan ƙanwata ne, in yana gane-gane sai ya kira, in yi mun magana, in na mashi ruƙya sai ya rinƙa ganin waɗannan mutanen da yake gani suna kamawa da wuta suna ƙonewa, suna kamawa da wuta suna ƙonewa, duk sai su ɓace.
Yana ganin su.
Eh, yana ganin su. To bayan wani lokaci kuma sai kuma abin ya dawo mishi, sai ya mun magana, sai in zo in mishi wannan abu. To ya rinƙa samun attack lokaci bayan lokaci, to har gab da rasuwan shi, ana saura kwana ɗaya ya rasu, sai da ya rinƙa ganin waɗannan baƙaƙen mutanen da baƙaƙen kaya sun yo kansa.
Abin ya kai shi ga rasuwa.
Suna son su halaka shi, eh. To wanda dai a ƙarshe Allah dai ya zo ya ɗauki ranshi. To akwai cases da yawa, akwai wanda ta rinƙa ganin su sun zo. Ta gaya babanta, mama ba wasu ba ne, mayu ne, ga su nan ga irin kayan da suka sa. Sun ce sai sun kai, tana fara karatun Kur'ani sai su gudu. Sai su ce mata za mu dawo, sai su dawo kuma. To haka dai aka rinƙa yi, aka rinƙa yi har Allah dai ya ƙaddara a wannan hanyar za ta tafi.
Ita ma ta rasu.
Ta rasu. Akwai waɗanda kuma suka samu kansu a irin wannan yanayin, suka rinƙa gane-gane suna fisge-fisge. Har mun ɗauka cewa ma wannan yanayin yanayi ne na ƙarshe, lokaci ne na ƙarshe, wataƙila maybe duk ahwal ne na mutuwa. Wanda da aka tsaya aka yi abin da ya kamata na addu'a da sauransu, sai suka daina ganin waɗannan abubuwan suka tafi.
Kuma ba su dawo ba.
Allah Eh, sai kuma Allah, eh, ba su dawo ba, kuma Allah sai ya ba su lafiya. To kaga duk akwai wasu yanayi, wannan duniya ce ta gaibu.
Na'am.
In mutum na karanta kamar Kitabar Ruh na Imam Ibn Qayyim, zai ga yana ta kawo irin waɗannan labaran. Duniya ne na gaibu wanda akwai abubuwa da yawa. To amma akwai waɗanda Allah ta'ala ya musu fahimta, za suna iya bambance waɗannan entities ɗin. Wannan ba wannan da ganin shi ƙasar shaiɗanu ne.
To akramakallahu, muka koma ɓangaren jini da kake magana a kansa cewa su shaiɗanun nan suna haɗa abin da suke so su haɗa ta hanyar jinin mutum. Har kake son ka ba da misali da masu yin fyaɗe da ƙananan yara. Fyaɗen nan dama wasu na alaƙanta shi da tsafi, wasu kuma na alaƙanta shi da wani abu wanda ba tsafi ɗin ba. Ku a naku binciken da kuma abin da kuke gamuwa da shi, me kuka fi alaƙanta shi da shi?
Eh, gaskiya fyaɗen da mu mun fi a ganin shi akan musamman na ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 10, mafi yawa tsafi ne.
Akan samu ma shekara 1 ko shekara 2.
Eh, ƙasa ma da haka, ƙasa ma 'yan watanni ma. To kaga yanzu a nan garin a wata shekara a unguwa ɗaya aka samu labarin yi ma yara ƙanana fyaɗe, wata 'yar shekara 6, wata 'yar ƙasa da haka. Kuma a unguwa ɗaya abin ya faru, kuma har yau ba a gane wanda ya yi ba. Kuma bayan an yi fyaɗen da su sai a kashe yaran. Eh, wannan an samu wannan ni a gidan rediyon nan ma na ma ji labarin. Gidan rediyon nan ne ma ya ba da labarin. To wanda
Wato jinin kenan ake so ya fita kawai.
Yau eh, jinin ake so ya fita. Ba shi jini kamar yadda muka sani, jini wasu sinadarai ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba shi a jikin mutum. Akwai wasu ƴan ƙanana ƙananan ƙwayoyin cells Da ake ce musu red blood cells, su suke haihuwan jini. Kamar yadda muke da white blood cells, su suke haihuwan garkuwan jiki. To shi wanda zai yi fyaɗe ko kuma zai je ya wannan, yes, yana ɗiban wani abu daga jinin, tunda dole ne sai yarinya ta zubar da jini a jikinta. Amma ko da ma babu jinin, ka gane ko, yana ɗiban wani, yana zuƙan sinadarin jinin from cellular level, tun daga level ɗinsu na cell. Cell ɗin nan kuma ido baya ganin shi. Tun daga wannan level ɗin yake zuƙan shi. Kaga ya zuƙe shi ma, in ya zuƙe shi a jikin shi za su ƙyanƙyashe kenan. Jinin su mishi amfani. Yawwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane, akwai wani abu da Bature ke ce mishi pheromones. Pheromones. Kafin namiji ya ga mace yana sha'awanta, zai riski pheromones ɗinta. Wasu sinadarai ne, ido bai ganin su, kuma ba za ka iya cewa ga ƙanshin shi ba. To amma yana da alaƙa da ita mace. Sai mutum ya zuƙi wannan pheromones ɗin. In ya zuƙi wannan pheromones ɗin, sai ya ga yana bin wannan mata. Haka ita ma mace in ta zuƙi pheromones ɗin namiji, in dai yana da shi, to sai ya rinƙa bin, sai ta rinƙa bin shi. To shi yasa yanzu haka malaman kimiyya sai suka yi turarurruka, sai aka yi turarurruka na pheromones. Yanzu namiji sai ya shafa turaren a jikin shi. An sanya pheromone a jiki mai ƙarfi. In ya shafa, sai ya ga in ya je cikin mata, sai ya ga yana tasiri a kansu. Ko kuma su to da daɗewa daman mu malamai sun mana magana akan miski, turare haka yana sanya soyayya. To abin da ke faruwa, irin waɗannan mutanen, banda wannan zuƙan jinin, to suna hadda pheromones ɗin mutum, sai su zuƙa, su zuƙe shi gaba ɗaya.
Subhanallah.
Sai ya zama su sun tattara shi a jikinsu gaba ɗaya. Suna amfana da shi. Suna in arziki mutum yake so, sai ya arziki da shi. Idan mulki yake so, sai ya mulki da shi. Idan wani fice yake so ya a duniya, fame da name, to sai ya yi da shi. Yawwa. To shi yasa yanzu inda zaka ji labarin mutane, yara ƙanana da suke zuwa ake shigar da su irin waɗannan ƙungiyoyin, akwai wanda za ta je ta shiga wannan ƙungiyar don tana son a san ta a duniya. Ƴar ƙaramar yarinya ce.
Subhanallah.
Akwai wadda za ta je ta shiga wannan ƙungiyar, ko kuma zai je ya shiga wannan ƙungiyar don yana son ya zama kowa ya ji shi. Ya yi fice, ya yi tasiri. Kuma yanzu yara da yawa 'yan makaranta, sai dai waɗanda Allah ya kare, amma wallahi da yawa su suke kai kansu. Ba ma wai nemo su ake ba, a'a, mutum shi yake kai kanshi.
To me ke sa suna kai kansu?
Eh, to ai saboda neman duniya ɗin. Yanzu akwai wannan, ita wannan yarinyar ba ita kai kanta ba. Wani mutum ne ya kidnapping ɗinta.
Ya sace ta.
Kawai ya sace ta, aka daina ganin ta a gida. Aka zo ana ta roƙon Allah, ana ta roƙon Allah, ana ta addu'a. Sai ran nan sai aka kawo ta. Ta dawo gida. Maman ta kawo min ita. Da aka kawo min ita, da muka zauna da ita, wallahi kallon arziki ma ni ban ishe ta ba. Ina mata magana, wani kallo na take, saboda tana cikin magagin, tana cikin buguwar wannan sihirin. Ina mata magana, ina ƙoƙari in nuna mata, ina ba ta labarin, na dai fahimci matsalar dai na cult ne. Sai nake mata, ina sai in kawo mata wani littafi in ce Aleister Crowley, kaman kakan, akwai wani president na America, aka ce shi ya haifar da wani church na sheɗan. Kafin in karanta mishi, in na karanta mata littafin, na ce Aleister Crowley a littafin shi Book of kaza, sai ga ta ƙara samun sunan littafin.
Ita yarinya?
Eh, ta ce wani edition kake nema, kaza kaza, duk na karanta su. Ƙaramin yarinya. To Allah dai ya sa dai bata ba mu haɗin kai ba, sai da na zo na bata, akwai wani magani da Malam Abdullahi bin Fodiyo ya kawo a cikin wasu littattafan shi wanda ake haɗa da kifi. In ka ba mutum ya sha, zai yi amai.
Shi maganin me wannan?
Magani ne, maganin sihiri ne.
Na'am. In sihirin yayi ƙarfi kenan.
Ya yi ƙarfi, eh, ana son mutum ya amai.
Sai a haɗa mishi maganin da kifi.
Da kifi, eh.
Sha zai yi ko shaƙa?
A'a, sha zai yi. Sha zai yi. Bari zan bayanin, maybe in zaka bani bayani lokaci, Bayani yadda ake haɗa magani.
Insha Allah.
To da na bata maganin ta sha, tana zuwa gida sai ta amai. Maman sai ta zo min da ƙwandareren zobe, ta ce aman abin da ta amayar kenan.
Aman ya taho, shi ya taho da wannan zoben.
Shi ya taho da wannan zoben. To shine, amma da aka zo da ita wannan karan, zoben ya fita a jikinta.
Sai ta saki jiki tana min magana.
Ta dawo hayyacinta.
Ta dawo hayyacinta. Take bani labari cewa ai mutumin ya kulle su a wani gida ne. Ta ce min duk wani nau'in mutum da ka sani, duk wani nau'in mai sana'a da ka sani, akwai irin shi a wannan camp ɗin nashi.
Wannan gidan.
Ya kulle mutane, na training mutane a irin sana'arka da kuma abin da zaka je ka yi. To a ƙarshe dai take bani labari, take ce mun sai ya kulle su a ɗaki. In ya kulle su a ɗaki, sai ce to sai mutum ya yi cracking brain ɗin shi, ya nemi hanyar fita. Wani irin dai mugun training yake musu. To wanda a ƙarshe dai Allah dai ya taimake ta da aka yi ta roƙon Allah ta dawo. Nake tambayan ta, nake ce mata, to me kuke bauta a wurin? Ta ce suna bauta ma kyanwa ne.
Mage.
Mage. Wata baƙar kyanwa suke bautawa.
Subhanallah.
Ta ce wannan mutumin bugu ɗaya zai ma babban mutum wani kaza, wallahi zai ɗaga.
Kiran waya. Yana kiran manyan mutane suna ji.
Yana kiran manyan mutane masu wanda suke kan madafun iko.
Faɗa a ji.
In ya kira mutum bugu ɗaya za a ɗaga. Take ta bani labari. Yanzu tana iya bani labari bayan da zoben ya fita a bakinta, amma kafin ya fita kallo wala duk littafin, akwai wasu littattafai da na yi downloading ɗinsu na karanta na irin waɗannan abubuwa. Sai na ga mata ma fi ni ma fahimtar littattafan.
Subhanallah.
Ta karanta duk ya sa sun karanta waɗannan littattafan.
Kuma ta gaya ma ko a ina ne suke?
Sun je wurin, ta ma nuna ma iyayenta, amma an kasa gane gidan.
Allahu Akbar.
Ba a iya gane gidan.
Za mu dawo kanka, dokta. Bari mu je wajen Dr. Muhammad Baba Sudani. Akar makallawa, mai shari'a ta ce game da mai fyaɗe?
Mai fyaɗe yana daga cikin mutanen da suke taimakawa ɓarna a doron ƙasa. Allah yana cewa innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati 'adhabun 'azim illa alladhina tabu min qabli an taqdiru 'alayhim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Allah ce innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Lallai sakamakon waɗanda suke yaƙan Allah da manzansa, wa yas'auna fil ardi fasada, kuma suna taimakawa barna ya yaɗu ya wanzu a doron ƙasa, an yuqattalu, in sun yi kisa a kashe su, aw yusallabu, ko a tsire su kafin a kashe su sannan a kashe su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a yanke hannunsu na dama da ƙafarsu ta hagu, aw yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su daga wannan ƙasar ko daga wannan gari, shine a haramta musu zama a wannan garin. Allah ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan doka wulaƙanci ne gare su a duniya, walahum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira suna da azaba mai girma. Sai Allah ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, banda wa'anda suka tuba kafin ku kama su suna wannan barna, fa'alamu anna Allah ghafurur rahim, to ku sani cewa Allah mai yawan gafara ne mai jin ƙai. In sun tuba to ko da an kama su dokar ta faɗi a kansu, amma in ba su tuba ba idan aka kama su a hukunta su. Saboda haka wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, Allah ce kada ku yi barna a doron ƙasa bayan an nagarta doron ƙasan, an tarbiyyatar da mutane, an nuna musu Allah, an nuna musu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Du'uhu mukhlisina lahu din, ku kira Allah, ku bautata wa Allah, kuna tsarkake Ubangiji, kuna tsarkake addinin musulunci domin Allah, bi ma'ana kun yi duk abin da za ku yi domin neman yardan Allah. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya hana yaɗa barna ko kuma a shigar da barna a cikin doron ƙasa. To shi kuma masu fyaɗe suna daga cikin waɗanda suke taimakawa barna a doron ƙasa, suna yaƙan Allah ne da manzansa. Saboda haka in an kama su za a hukunta su da abin da ya dace a kansu.
Me bambancin su da mazinaci?
Mazinaci idan ya yi zina, Allah Maɗaukaki ya ce a zane shi bulala 100 Sannan a ɗaure shi ɗauri na shekara 1. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi bayan ya fassara wancan aya ta cikin suratul Nur. Bi ma'ana idan mazinaci yayi zina, Allah ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ku yi wa kowane ɗaya daga cikin su bulala 100. Shine manzo Allah ce wa taghrimu sana, shine da ɗauri na shekara 1. Kaga shi wannan zina ne da amincewanta ko da amincewansa. Shi kuma wannan babu amincewanta, bal ya yi ƙoƙarin mata fyaɗe ne dole-dole. In aka kashe shi wajen kare kanta ta kashe shi, ta kashe banza, kuma jininsa ya tafi a banza. Wannan ya faru a zamanin Sayyidina Umar. Imamu Shatibi ya ambaci kissan a cikin Al-Muwafaqat fi Usul Shari'a nasa. Wata rana Sa'ad ibn Abi Waqqas, wato kwamanda ne na yaƙi, shine gwamna a garin lokacin da aka ci yaƙin Qadisiyya, shine wanda Sayyidina Umar ya tura ya jagoranci wannan yaƙi. To Sa'ad ibn Abi Waqqas yana daga cikin asharatul mubashirin bil janna. Yana da ɗiya mace. Lokacin da aka zo Fathu Makka, har yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rashin lafiya ya kai masa iya tsanani, yana ganin zai mutu, saboda haka zai yi kyauta da dukkan dukiyarsa. Manzo Allah ce mai a'a. Sai ce rabin dukiyarsa. Manzo Allah ce a'a. Sai ce athuluthu. Sai manzo Allah ce wa thuluthu, athuluthu kathir, ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku bana da yawa. Innaka an tadhara warathataka agniya khairul laka min an tadharahum alatan yatakaffafuna nas. Ka bar magadanka cikin wadata ya fi maka alkhairi da ka bar su suna bibiyan mutane, suna neman alfarma, suna roƙonsu, su wulaƙanta kawukansu. Sai ya ce to shi bayi da wanda zai gaje shi sai wannan ɗiya. To wannan ɗiyar tana da wata ta ɗan dinga taya ni hidima a gida da sauransu. Wata rana tana kwance, saboda yanda mace take a ɗaki in tana, sai kawai ta ji an afka mata. Wannan yaron ashe ba mace bace, namiji ne ya shiga mata.
Yake shigowa.
To ya afka mata, ta ce tana ta ƙoƙari, tana yunƙuri, tana yunƙuri, tana yunƙuri, kafin ta gama abin da za ta yi har ya mata inzali. Ita kuma akwai ƙarfe kusa da ita, sai ta maka mai. Maka mai ƙarfen nan da za ta yi sai ya zama dalilin ajalinta, sai ajalinsa, sai ya mutu.
Ajalinsa.
Tana gani ya mutu, sai ta ce wa baiwarta, ɗauki wannan gawan ki ajiye shi wuri kaza. Sai aka ɗauke shi aka ajiye.
Na'am.
Wannan kuma zanen da ya yi da ita, kaga fyaɗe mata.
Na'am.
Sai ta ɗau ciki. Kuma babanta kwamanda ne na yaƙi.
Na'am.
Sahabi ne na manzo Allah, yana daga cikin mutane 10 da suka fi kowa daraja a addinin musulunci a wurin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana nan ana nan kawai sai ta haifi yaron. Tana haifan yaron, sai ta ce a ɗauki wannan yaron a ajiye shi inda aka ajiye gawan baban.
Allahu akbar.
Sai na Umar aka kawo mai cewa an gafa gawa a wuri kaza. Bayan shekara sai ya ce, sai aka ce mai fa an ajiye wani jariri a wajen da aka ga wannan gawan. To Sayyidina Umar shine mutumin farko da ya fara gina gida na marayu da ba, wanda ba su da galihu.
Na'am.
Sai ya ɗauki yaron, sai ya ba wata mata, sai ya ce ta kula da yaron kuma ta sa ido. Duk ranar da ta ga wata mace ta zo ta sumbaci yaron a goshi, a gaya mai.
Na'am.
To bayan shekara sai ta yarinyar Sa'ad ibn Abi Waqqas sai ta ce wa baiwarta ta je ta ɗauko wannan yaron.
Na'am.
Da ta zo za ta ɗauke shi, ita wanda aka ce ta sa ido sai ta ce mu je. Da ta je sai ta ga an shiga da shi gidan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Aka shiga har aka kai wajen yarinyar. Yarinyar ta kalli yaron, sai ta sumbace shi a goshi, ta ce a tafi da shi. Da Sayyidina Umar ya zo, wannan bayar Allah sai ta gaya mai faga abin da ta gani. Sayyidina Umar sai ya taso. Yana zuwa ya tadda Sa'ad ibn Abi Waqqas a ƙofar gida, sai yake tambayansa.
Na'am.
Me ka sani dangane da yarka? Sai ce ba abin da ya sani sai alkhairi. Sai ce ka min izini in je in ganta? Sai ce eh. Sayyidina Umar sai ya labarta mata wannan.
Na'am.
Ina gama ki da Allah, me ya abin nan ya faru? Sai ta ce, sai ta bashi wannan kissan ga abin da ya faru, har ta ce to wannan gawar da ka gani, wajen yunkurin in kwaci kaina ne na samu wani ƙarfe na maka mai, shine yayi ajalinsa, shine na ce aje a ɗauke shi a ajiye shi a wannan wajen. To kuma sai na ɗau ciki ta wannan abin da ya faru da ni.
Wannan abin da ya faru.
Ta ce to ina haifan san ɗan na ce a kai shi a ajiye shi inda aka ajiye gawan uban. Ta ce ga abin da ya faru. Sai na Umar da ya ji bai ce mata komai ba sai ya tafi. Kaga na farko dai jininsa ya tafi banza.
Na'am.
Saboda me? Saboda ya yi fyaɗe.
Sosai.
To duk wanda ya irin wannan hukunce-hukuncen da ya dace da shi a shari'a shine ake masa. Kaga wancan ya yi lalata ne da ita da yaddanta da yaddansa. Wannan kuma ya danne ta ne ƙarfi da yaji, ba ta so, ya kece huruminta, ya kuma kece budurcinta. To kaga wannan laifinsa ya fi na wancan. Eh, wannan shine bambancin su.
To amma akramakallahu shi fyaɗe har da ƙananan yara, kamar yadda Malam Ibrahim ya bayani, wasu ma ba su ma kai shekara 1 ba.
Eh.
Duk hukuncin ɗaya ne?
Eh, abin da ya sa kaga na farko duk da matsafa ne, bokaye suke ba su wannan abin nan ɗin. Kuma wani lokaci ma aljanun kan hawa kansu su yi ihdar na aljanan a daidai lokacin da zai yi wannan abin, sai zama aljanin yana jikinsa, sai ka ga wani ma a wajen ba ma sai ya danne ta ba sai ta mutu, saboda ba ta da ƙarfin da za ta iya jure wa tsafin aljanin da ke jikinta. To daga nan sai ya zama dalilin ajalinsa.
Na'am.
To kaga na farko ya yi kisa, kuma ga ke ce hurumi, sannan ga shiga haƙƙi na ɗa, sannan ga shiga haƙƙin iyaye, sannan ga taimakawa ɓarna ya yaɗu a doron ƙasa. Saboda haka abubuwan na da yawa a kansa.
To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa mu kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna tare da malamin guda biyu, Dr. Ibrahim Babakara, wanda aka fi sani da Malam Ibrahim Sufi, da kuma Sheikh Dr. Muhammad Baba Ahmad Sudani, wanda suka yi mana karatu akan abin da ya shafi lafiya, wanda muka sa maudu'in mu suna lafiya jari. Za mu ci gaba da karatu a lokaci guda kuma za mu buɗe layukanmu. Muna ɗaukan tambaya ɗaya biyu, sannan muna ci gaba da karatu daga muna jin karatu daga bakin maluma insha Allah ta'ala. Sannan wannan shirin yanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio, hakan nan kuma ake kallonsa shi ma kai tsaye a shafinmu na Facebook, wato Tafarkin Magabata. Sannan kuma akwai shi a YouTube mai suna shi ma Tafarkin Magabata TV. Sannan kuma wanda yake buƙatar wannan karatu zai iya samun wannan karatu a wannan lambar wayar da zan karanta, 08067443973. Idan mutum yana so a tura masa ta hanyar WhatsApp, wato 08067443973. Hakan nan kuma za mu aika da karatun ta hanyar adireshinmu na Telegram insha Allahu ta'ala, DITV Dausayin Musulunci, shi ma manhaja ne da muke sa karatuttukanmu na majalisin malamai. Za a iya bugo waya a lambobin da muka saba badawa, 08145687335 da kuma 09065143699. Lambobin su ne 081 45 68 7335 da kuma 09065143699. Kamar yadda na ce, za mu dinga ɗaukan tambayoyinku ɗaya, biyu, sannan kuma sai mu ci gaba da karatu da su malaman da muke tare da su. Don akwai ɓangare na magunguna da shi Malam Ibrahim zai kuma ba da, wanda shi muka ajiye daga baya insha Allahu ta'ala, wanda malam zai ba mu Allah ya yarda. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Lafiya lau, da wa muke magana?
Suna magana da Abdullahi.
Abdullahi, ka rage rediyonka ko talabijin ɗinka, Abdullahi.
Daga Tudun Nufawa.
Na'am, mece ce tambayar ka?
Tambaya na ga malam na Sheikh a Sufi.
Na'am. Na'am.
Akan na ji malam ya yi maganan ka ba da adadi akan ka addu'a. Adadi kamar surat Yasin da ya ce a ba da adadi babu kyau ne ko shi ne ke neman ƙarin bayani.
To, insha Allah ta'ala malam zai amsa maka.
Ah, alhamdulillah. Tashi lafiya.
To mun gode, to Allah ya sa. Akramakallahu, kai ne kai magana akan haka? To ga Abdullahi na neman ƙarin bayani akan haka, me zaka ce?
Eh, to abin da ake magana a wannan Yasin ɗin da suke karantawa kafa 41, asali a cikin wannan littafi ne kuma na tsafi ne wanda shi ya ba da. Zaka ga yawanci idan an gama, saboda rashin sani, sai ka ji an ce sai an yi yanka.
Na'am.
Sai an yanka ko rago ko kaza ko dai wani abu makamancin haka. To duk a cikin littafin shi ya kawo irin wannan, wani nau'i ne na tsafi. To amma mutane da yawa ba sa sani, sai ka ji shi kuma dan ustazi ne an kira shi kawai an bashi 20,000, 50,000, 100,000, sannan a bashi kaji ya ci, shi bai sani ba.
Sai ya amsa.
Eh, amma ya ma wasu bokaye aiki.
To. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Sale Abdullahi ne daga Sabon Gaya.
Sale Abdullahi daga ina?
Daga Sabon Gaya.
Sabon Gayan.
Eh.
To muna jin ka Sale, tambayar ka.
Alga tuma nan ina sauraron malaman nan, na zo har na a ci lamba ka, ina neman yadda zan yi zo wurin su, to ban san adireshin ba, ba zan iya ɗaukar lamba ba.
Za a baka adireshi insha Allah daga ƙarshe.
To ina son in ji sunayensu da inda zan same su.
To insha Allah ta'ala za ka same su a unguwar Rimi ɗaya yake shi Malam Ibrahim Baba Kara. Shi kuma Malam za ka same shi a Jami'ar Kaduna in Allah ya yarda.
Jami'ar Kaduna?
Eh, insha Allah.
A nan cikin gari ne take?
Nan cikin gari insha Allah.
To ya sunan shi?
Eh. Shi na Jami'ar Kaduna sunansa Dr. Baba.
Dr. Baba.
Na'am. Na unguwar Rimi sunansa Malam Ibrahim Sufi.
Malam Ibrahim Sufi.
Na'am.
To madalla, na gode.
To mun gode ƙwarai. Bari mu bar tambayoyin nan haka mu ci gaba. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Abdurrahman, ina muku barka da dare.
Na'am, barka dai, wa ke magana?
Bello Kujere daga Kwanan Bature da ke kan Abuja zuwa Kaduna.
Na'am Malam Bello, tambayar ka.
To ina malamai barkansu da ƙoƙari da kai kanka gaba ɗaya.
Na'am, muna godiya Malam Bello.
Allah shiga tsakanin nagari da mu.
Amin Malam Bello.
Ana Abdurrahman, tambayan da zan yi, wato akwai wani abin nan musamman da masu magani suke amfani da shi. A kamar irin menene zan faɗi abin cikin sirri, misali kamar a ce majina na wanda ake tarawa dai da mata haka misali. Da fata an fahimci magana.
Na'am, na'am.
Da wato shi ne wai ana haɗa magani da shi musamman ko da ko matan aure ne, ana haɗa mata maganin aure da shi musamman ko na zama da zauna a ɗaki a yanda wasu ke ba da magani na shi. To irin wannan ba tsafi ba ne? Shi ne nake tambaya ga malam.
To insha Allah, Malam Ibrahim, akwai haka ɗin? Ana yin haka?
Eh, to ai ban ma gane tambayan ba.
Eh, kaman abin nan, kamar lokacin da mutum ya sadu da mace, kamar maniyyin da ya fito ana iya haɗa magani da shi a
A wannan duk kauce hanya ce, duk yana cikin shirkiyat wannan. A ce za a ɗibi wani abu na jikin mutum za a haɗa da shi, kaga wannan duk surkulle ne.
To. Na'am. To akramakallahu.
Shi in kun fahimci tambayansa, ana yi ne.
To
Yana tambaya ana yi ne yanzu haka.
To meye matsayin tunda ana yi?
Eh, ana yin sa ne.
To meye matsayin sa?
Shi yasa yake tambaya akan cewa an ana so misali kila tana tutu, tana buɗare wa miji, sai a karɓa sai a yi dan a kafar da ita a gidan mijinta zauna, ba sai ta fita ba.
To
Ya yana daga cikin nau'i na shirkiyat ɗin.
To shi ma shirki.
Eh.
Akramakallahu, waɗannan abubuwa da suke faruwa, akwai suna da magunguna haka ta mahangar kimiyyar addinin musulunci?
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Eh, Babban dai magani ga irin waɗannan abubuwan shine addu'a.
Na'am.
Azkar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Azkar suna da tasiri sosai fiye da yadda ake tsammani.
Na'am.
Mu ba mu gane tasirin azkar ba sai sanda muka fara ruƙiya.
Na'am.
Yawa, a da dai muna ganin tasirin azkar sai mu kawai mu to kaga dai ka dai san kayi azkar wani lokaci sai kaga Allah ya kare ka daga wani abu.
Na'am.
To amma da muka ji su aljanun da bakin su suna faɗi cewa wane ya azkar kafa kaza, ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100 ko kafa 10 kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai su ce da ya karanta sai ya gagare mu.
Na'am.
Yawwa, ko kuma wane tana yawan karatun Alkur'ani sai ta gagare mu. To duk irin waɗannan abubuwan su ne ake so mutum ya kiyaye, bakinka ya kasance ɗanye da ambaton Allah.
Na'am.
Yawwa, banda azkar na lokuta daban-daban, ko bakin mutum ya zama cewa akwai Allah sosai a bakin mutum.
Na'am.
Sannan abu na gaba shine ya kiyaye dokokin addini, kamar sanya hijabi da makamantansu. Yawwa, da misali yana ma da wuya maka samu da yawa daga cikin dokokin ma duk suna ɗamfare da azkar. Shiga masallaci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda ya zo shiga masallaci ya ce a'udhu billahi al-azim wa bi karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim rabbi iftah li abwaab rahmatik. Ya ce to a ranan gaba ɗaya Allah zai tsare shi daga sharrin shaiɗan tun daga wannan lokacin har sai ya yammaci, sai ya kai yamma.
Na'am.
Inda yamma ne har sai ya kai safe.
To shi da kai maganar hijabi, meye alaƙar shaiɗanu da gashin mace?
Eh, to ai saboda gashin mace kaga tsiraici ne.
Na'am.
Yawa, tsiraici ne, shi kuma shaiɗan yana son tsiraici saboda su mala'iku, wato sirrin azkar shine mala'iku suna halartowa, su kuma shaiɗanu da zaran akwai mala'ika a wuri shaiɗan bai zama a wuri.
Na'am.
Wasu irin abubuwa ne guda biyu wanda ba su haɗuwa. Ko dai ɗaya na wurin ko ɗaya na wurin.
Na'am.
Yawwa, in su waɗannan iyayen gidan suka zo, su mala'iku kenan, to waɗannan shaiɗanun kaucewa suke, ba za su zauna a wurin.
Na'am.
Yawwa. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce mana idan kuka ga in kuka ji zakara yana cara ku yi addu'a saboda zakara ya ga mala'ika.
Alaihi salatu wassalam.
To kaga mala'ika ganin shi ko halartowar shi wuri yana da alaƙa da karɓar addu'a. Haka to haka sahabbai da yawa suna karatun Alkur'ani. Akwai wani sahabi da ya karanta Alkur'ani, suratul Kahfi ne ko suratul Baqara, ya ga wasu abubuwa na ban mamaki, taurari da giragizai suka zo saman gidan shi. Ya zo ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce ai natsuwa da mala'ikun rahama da Qur'ani ke saukarwa kenan. Da ka ce da karatun to da har da safe ma mutane za mu wayi gari mu gansu.
Na'am.
To kaga karatun Qur'ani, azkar yana halarto da mala'iku. To in suka zo wurin, shi kuma shaiɗani yana jikin mara lafiya ko yana kusa ko yana gidan ba zai iya zama ba.
Na'am.
To sirrin kenan. To amma idan akwai tsiraici ko akwai wani abu wanda mala'iku ba sa so, kamar a gidan akwai hotuna an rataye ko wasu gumaka ko wasu abubuwa makamantan haka, to su mala'ikun rahama ba za su zo ba.
Na'am.
To kaga waye zai zo ya ci karen shi ba babbaka? Shaiɗan ne zai zo ya ci karen shi ba babbaka, shi da mutanensa. To sirrin kenan. To shi yasa ake so idan mace ta sanya kaya na musulunci, to tana cikin wani conducive environment wanda mala'ika zai iya zuwa kusa da ita idan ta yi azkar ko ta karanta Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Ka ji sirrin kenan.
To a ɗazun ka fara magana akan ana ta bugowa tun ɗazun, bari mu ɗauka.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Kadi mace ne daga nan Zaria.
Fatima daga Zaria. Muna jin ki Fatima. Tambayar ki.
Yau tambaya na mana ana na ce kamar yara a makaranta, ban dai ji farkon abun ba, na ɗan lattin ji.
Na'am.
So amma dai na fahimci abin da ake magana a kai. Na ce kamar yanzu yara a makaranta irin masu ƙoƙari ɗin nan, irin abin yana faruwa da su, sai ka ga wani lokaci in za a fara jarabawa ko wani activity na makaranta. Sai ka ga Yaro ya fara ciwo da ƙoƙarin shi da komi, kawai ya duburbuce, ya fita hayyacin shi, to sai kuma an gama jarabawa ko wani abu, ko ya kwanta ciwo da sai kuma kaga ya yi lafiya in an gama jarabawa. So irin wa'annan abubuwan yana faruwa ne ko ya yi?
To insha Allah za mu ji amsa daga bakin malamai Fatimatu. To mun gode. Akramakallahu, kaɗan ba ta amsa kafin mu ci gaba.
Ok, to irin wannan yana faruwa, akwai dalilai da yawa, ko dai ya kasance dalili na iska, akwai iskan da baya so yaro ya karatu ko kuma baya so yaro ya ci gaba.
Na'am.
Yawwa, iskan nan yana iya yiwuwa shi ne ya kawo kansa ko an turo shi ne ta hanyar sihiri. Ko yana iya yiwuwa akwai kambun baka, akwai waɗanda suke da kambun baka, suna da al'ain a cikin yanayin wurin karatun, wanda ana so a dakusar da yaron, a daƙile mishi performance ɗinsa. To Hazaƙarsa.
Hazaƙarsa.
To duk haka yana faruwa. Ɗaya daga cikin abu bai wuce ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku ɗin, in abin an ga yana ta faruwa, yana ta maimaituwa, to sai a fahimci cewa to lallai akwai wani abu.
To me za a yi ma yaron don a taimaki rayuwarsa?
Eh, to irin wannan gaskiya abin da za a yi, sai a taimaka mishi a fahimci, a samu mu'alij wanda yake mai bada magani na musulunci, ya fahimci menene wannan yaron yake fama da shi. In aka fahimci menene, in mayu ne sai a mishi maganin mayu, in sihir ne a mishi maganin sihir, in jinnu ne a mishi maganin jinnu. In ma ba a gane ba, tunda akwai wani lokaci a arad symptoms suna ɓuya.
Na'am.
To kawai sai a dunƙule a yi mishi magungunan gaba ɗaya.
Na'am.
Eh, gudun kar a yi ciwo daban magani daban. Sai a yi kawai a mishi kuɗin goro, a yi komi da ruwanka.
Magungunan karatu ne ko kuwa a'a wani abu ne na sha ko na shafawa?
Eh, karatu ne. Akwai addu'o'i.
Na'am.
Misali, ayoyi da suke magana akan sihiri ana karanta su ga mashur, wanda aka yi mishi sihiri, irin wa auhayna ila Musa an alqi asak da makamantansu.
Na'am.
Yawwa, akwai ayoyi da suke magana akan jinnu. Yawwa, su kuma ana magana, ana karanta su akan matsalar ciwon aljanu. Duk da matsalar sihiri da na aljanu akan haɗa waɗannan ayoyin wani lokaci.
Na'am.
Amma wani lokaci in an gano ga ciwon, to sai a maida hankali akan waɗannan ayoyin.
Na'am.
Ya ayoyi da suke da alaƙa da sihiri, sorry, kambun baka. Akwai ayoyi da ake karantawa irin su suratul falaq, musamman wa min sharri hasidin iza hasad, da irin su wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim, da irin su am yahsuduna nas ala ma atahum Allahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Ayoyi da suke mana akan hasada, yawwa, da makamantansu, duk sai a mutum sai ya haɗo su ya karanta. To kuma baya ga an karanta ɗin, akwai magunguna da ake so a karanta a ciki, kamar ruwan zamzam, ma'ul wardi, da wasu ruwan itatuwa haka wanda ake iya magani da shi. Yawwa, za ka ga har su lemu ɗin nan yanzu duk akwai ruwansu da ake fitarwa ta hanyar magani. Amma dai musamman ma'ul wardi, shi ma'ul wardi ruwa ne na furen rose water. Yawwa. To haka nan kuma za a iya ɗaukan wannan ɗinsu, mai ɗinsu, sai a karanta waɗannan addu'o'in irin su man zaitun, man habba da makamantansu. Wannan aka san suna yin magani.
Na'am.
Sai a karanta waɗannan ayoyin a ciki. Yawwa.
To akramakallahu, ka kasance kana yi mana bayani kafin mu ɗauki wannan wayar, ka kasance kana yi mana bayani na hanyoyin da za a taimaka ma mutanen da suka kamu da wani larura ta sihiri ko an sa mutum a ciki misali bai sani ba.
Bai sani ba, eh.
Baya kaɗan kuma ka so ka ɗan yi bayanin cewa idan sihirin ya yi ƙarfi akwai abin da ake haɗa ba, amma ba wata ta sha ta fitar da zobe ta hanyar amai.
Za ta yi amai. Eh, haka ne.
Na'am.
Yawwa, to ana samun wannan Malam Abdullahi bin Fodiyo ya kawo wasu daga ikon Allah, akwai wani malami ma a Egypt, Sa'ad Sa'id, a cikin littafin shi Sihir Sufli, shi ma ya kawo wannan bayanin.
Na'am.
Cewa ana haɗa za'afaran da wardi. Za'afaran shine wata fure haka mai kala ja ko kala rawaya-rawaya haka. To su Larabawa irin rubutun da muke na tawada, su ba tawada suke wannan ba, su wannan za'afaran ɗin da ma'ul wardi da hububul misk, wani ko kuma a ce turabul misk, wani miski na ƙasa haka, za a gan shi fari fal yake shi kaman gari, da ruwan zamzam sai su haɗa, sai a yi ruwan shi. In aka yi ruwan shi, shi dai yadda Sa'ad Sa'id ya faɗi, ya ce sai a rubuta waɗannan ayoyi, a samu alƙalami mai kyau a rubuta ayoyin ibtalus sihir. Ya ce in kuma to in bayan awa 2 sai a ɗan ɗibi wani abu ko da rabin kofi ne, sai a ɓoye shi ko a cikin firij. Yanzu wannan ragowar ruwan da ya rage da kan kifin, sai a ɗauko sauran jikin kifin sai a yanyanka, sai a mai, in aka mai da shi ciki, sai a yi farfesu, a sa magi da komai da komai a yi farfesu. Sai mara lafiya sai ya ci. Eh, to amma ka san shi magani, waɗannan malaman sun yi magana cewa za a ci da allura.
Za a ci da allura.
Za a sa allura a ci, eh. To amma dai ina ganin dalilin da yasa suka ce za a ci da allura ɗin tafa'ulan ne. Tafa'ul ne. To amma ba kowane mutum ba ne zaka ce ya ci da allura ya yarda. Wani zai ga abin wani bambara kwai haka.
bambara
To koma menene ma dai, mu dai a from experience, ko da hannun mutum ya ci yana da tasiri. Ko da cokali ka ci, ko da allura, ko da fork, ko ma da me ka ci, yana da tasiri da izinin Allah. To idan aka gama cinye wannan farfesun aka shanye, ba an ɗan ɗibi ruwan ba kafin a yi farfesun? To shi za a ba ma shi mara lafiyan, shi zai sai ya zo sai ya shanye ruwan daga ƙarshe. To yana shanye ruwan zai ji amai ya taso mishi. To da izinin Allah zai yi wannan aman. To yana aman, in akwai ajiya a jikin shi, Za ta fita in Allah ya yarda.
Duk zai fito.
In dai da ajiya za ta fita, in akwai sihiri zai fita.
To akramakallah, wasu lokuta za ka ga mutum ya sa zobe na azurfa. Musamman wannan ya fi faruwa da yara. Bayan kwana 3 huɗu sai ga zoben na yin baƙi. Yana baƙi, yana baƙi, yana baƙi. Amma da za ka cire zoben kuma ka ajiye, sai ka ga ya daina yin wannan baƙin. Me ke kawo wannan?
Eh, to gaskiya ni na taɓa, ni akan haka ma na yi research akan zobe. Wanda ni a da ni bana yarda. Ni kaina in na sanya zobe a wani lokaci zan ga ya zama baƙi. A ce min kaza in ce a'a, bana son ma a rinƙa kawo min irin wannan maganganun. To amma akwai wani magani da muke yi, ana ce mashi colloidal silver. Shi colloidal silver magani ne da ake ana iya baiwa mai HIV, ana iya baiwa mai hepatitis, mai dai masu viral disease. Likitoci ku yi haƙuri, ba muna son mu shiga wannan ba ne ba. Yawwa, kuma yawwa ba yawwa. Magani ne dai shi azurfa, daman dai a musulunci an san ana magani da shi.
Na'am, haka.
Yawwa, ina ganin cikin Riyadus Salihin wanda wannan Usaimin yayi sharhin shi. Ina ga ya bayani sosai sosai akan batun yadda ake matsayin azurfa a matsayin magani. To daɗaɗɗen ilimi ne, tun shekaru aru aru ana magani da azurfa. To shi colloidal silver ɗin in za mu yi shi, mukan samu tsinkayen azurfa guda biyu, sai mu sa su a cikin ruwa. Shi wannan azurfan za mu sanya lantarki ya riƙe mana shi daga sama. Yawwa, lantarki zai riƙe azurfan daga sama, ƙasan azurfan kuma yana cikin ruwa. Sai mu sa batir ko mu haɗa da wuta. Amma kar mutum ya haɗa sai ya tambaye mu yanda ake yi. Dan kar mutum ya je ya wannan, ya je ya cutar da kanshi. Yawwa, kar mutum ya yi ƙoƙarin haɗawa sai ya nemi ilimin abu.
Kada ya ganganci.
Yawwa, akwai generator, yanzu ana sayar da generator ɗin shi. Yawwa, ni kaina na san akwai lokacin da na ta producing generator ɗin shi. Zaka generator ɗin su asalin wanda suka yi nasu na Turai da batir ake yi, amma mu yanda muka yi namu sai muka yi shi ma za ka yi haɗa shi da wuta, tunda batir zai iya tsotsewa nan da nan. To in aka sa shi, to a minti wannan sanannen abu ne. Akwai parts da yawa da ake irin kamfanoni na magunguna da suke shigo da su wanda suke da multi-level marketing system. Za ga akwai part, sai ga a cikin tallan sai a ce maka akwai azurfa a ciki. To abin da na fahimta, idan muka sa azurfan nan yana wannan ruwan nan na zuƙan azurfan nan, sai muga azurfan yayi baƙi. To amma da zaran mun cire azurfan daga cikin ruwan, can sai ga kuma hasken shi ya dawo.
Baƙin kuma na gushewa.
Eh, baƙin na gushewa. To sai muka fahimci cewa da Dan su kansu masu binciken su ma wanda suka yi ringa rubuce-rubuce a kai, sai suka ce jikin mutum ma in yana sanye da azurfa, azurfa yana iya detecting frequency. Yana detecting frequency, don haka yana jikin mutum na zuƙa yana magani da shi. To sai nake fahimtar a kimiyyance dalilin da yasa azurfa ke yin baƙi kenan wani lokaci. Jikin mutum ne ke amfani da shi, jinin mutum na zuƙan shi. Kamar yadda wannan ruwan in muka sa mishi lantarki yake zuƙan shi. To sai shine dalilin da yasa za ga azurfa ya baƙi. Eh, to kuma idan jikin mutum zai zuƙi azurfa, kaga abin da zaka fahimta shine to mutumin nan bai da lafiya kenan. To za a iya fahimtar cewa to okay, azurfan kenan sai ya zama wani detector kenan. To kaga wannan dai shine bayani na kimiyya. Yawwa, to amma dai abin da ya wuce haka.
To kenan shi dan mutum ya sa azurfa a cikin ruwa kuma ya sha ruwan duk a
Magani ne. Eh, yanzu in ka sanya azurfa a ruwa, dole akwai nanoparticles, akwai wasu ƙanana ƙananan abubuwa, atoms, wanda idonka baya gani, suna cikin azurfan, sun faffaɗa cikin ruwan, sai mutum ya amfani da shi. To abin da yasa aka ƙirƙiro wannan colloidal generator wanda ke yin colloidal silver, saboda zai kakkaɓo waɗannan ƙanana ƙananan particles na azurfan da yawa, wanda za su kai matsayin da zai iya yin magani. Za a iya yin magani da shi kai tsaye. Wancan na wannan ɗin maybe abin ba zai kakkaɓo da yawa ba, saboda ba a bashi, ba a ƙona shi ba. Amma yanzu an ƙona shi, to azurfan ya sha wuya, shi ma sai yana kakkaɓar da particles ɗin shi. Wanda da shi ne mutum zai yi magani da shi.
To alhamdulillah, akramakallahu, ka ji dogon bayani da shi Malam Baba Kare zai yi. Ɓangaren ka, meye magani ga waɗanda fisgar shaiɗan ke jan su suna zuwa wurin bokaye? Meye magani a shari'ance?
Na farko dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam A cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, ya ce la taj'alu buyutakum qubura wa qara'u fihi suratul baqara fa inna ash-shaytana yanfiru min baiti allati tuqra'u fihi suratul baqara.
Alaihi salatu wassalam.
Yace kada ku mai da gidajenku kamar makabarta wanda ba a karatun Alƙur'ani a cikinsa. Ku karanta suratul baqara a gidajenku, saboda duk gidan da ake yawan ta karanta baƙara, shaiɗanu na gujewa gidan, ba sa jure wa zama a gidan. A wata ruwaya har ila yau yake cewa iqra'u suratul baqara fa inna qira'ataha baraka wa tarkuha hasara wa la tastati'uha al-batala. Yace ina umartan ku ku yawaita karanta baƙara a gidajenku, saboda karanta baƙara a gida albarka ne yake jawo wa wannan gidan. Sannan kuma rashin karanta ta a gidan asara ne, mutanen gidan sun yi asara, sun rasa. Sai ce wala tastati'uha al-batala, matsafa da bokaye da mayu da mayagu ba sa jurewa baƙara in dai ana yawan karanta ta a gida. To saboda haka a wata ruwaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su kaumawai ne da baƙara da Ali Imran. To idan mutum yana son ya samu sauƙi a irin wannan, sai ya lizimci karanta Fatiha da Baƙara da Ali Imran. Kaga Fatiha ita karan kanta sunanta wato Ar-Ruqya, suratul Ruqya, ana yin ta ana samun lafiya. To kaga Baƙara da Fatiha, Baƙara, Ali Imran, idan mutum ya lizimci karanta ta, ko ya samu jarka haka ko baho, ya karanta Fatiha da Baƙara da Ali Imran complete a cikin ruwan, sai ya zama ruwan shansa yana shashafawa a jiki. In dai akwai sihiri a jikinsa, in Allah da za ka ga zai fita, kuma zai yi zazzaɓi, zai ji masassara ta kama shi. To alaman sihirin da ke jikinsa yana fita. Hatta na in abu ne ya ci ko ya sha, in dai yana yawan shan ruwan, yana sha, yana shafa a jiki, yana sha, to zai yi amansa ko kuma zai fita a jikinsa. Duk wannan yana daga ciki. Sannan kuma addu'o'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar na yin addu'a. Wata rana kamar yadda wani shedani ya zo yana so ya kwara wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wuta, manzo Allah ya karanta wannan: Allahumma a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu min as-sama wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitani al-layli wan nahar Wa min sharri kullu tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. In ya karanta ta, sai ya narke gabaki ɗaya wannan shedanin. To idan mutum yana karanta ta ko ya karanta ta a ruwa bayan wannan da kaman Allahumma rabbin nas adhhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqma, ko bismillah bismillah bismillah, wa'idhu a'udhu bi kalimatillahi tamma, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru, ya karanta shi a cikin ruwa, ko a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa, ko bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, ya karanta su da kuma qul a'udhu, qul huwallahu ahad da falaki da nasi. Insha Allah in ya sa karanta shi a cikin ruwa yana sha, aka samu ganyen magarya aka daka aka sa a cikin wannan ruwan, in ya sha na kwana 7 bai gama ba, ya ƙara na kwana 7, in bai gama fita ba, ya ƙara kwana 7. Insha Allah a cikin kwana 21 nan da izinin Allah zai warware.
So uku kenan. 21.
In a ɗaki ne a yayyafa, shi ma yana daga cikin tahsinul bait, katange gida, a yayyafa a kusurwa guda biyar ɗin nan, wannan ɓangaren da wannan ɓangaren da wannan ɓangaren da wannan ɓangaren da kuma sama, ko kuma ya dafa bangon ya ce astaudi'ullah hadha aljidar alladhi la tadi'u wada'i'u, ya karanta ta, shi ma duka zai samu kariya. Ko kuma ya kalli bangon ya karanta bismillah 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 bismillah, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda aka rufe da bismillah, shedan ko da ƙofa ne baya iya shiga ko kuma baya iya taɓa wannan ƙofar, to an samu kariya ga wannan. Sannan azkar ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, khuruju min al-manzil, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw adilla aw har zuwa ƙarshe. To idan mutum ya karanta ta, in ya fita, mala'iku ne guda biyu suna cewa qad kufita wa wuqita, an wadatar maka, an kare ka, ba aljanin da zai bi shi ya gansa.
Na'am.
Allah ya suturce shi, ba zai gan shi ba, sai dai ya ji muryarsa amma ba zai iya ganinsa ba. Sannan in zai shigo gida ya ce bismillahi kharajna wa bismillahi walajna wa ala rabbina tawakkalna. Yanzu ba gashi muna nan ba, to kowa a ciki akwai shedanin da su kuma bin mutum suke duk inda zaka. A lokacin da zaka shigo gida, in kai wannan addu'an kamar yadda manzo Allah ya ce, sai suna tafiya ne a ƙungiya, ogansu sai ya ce kai, gidan nan fa yau ba za ku samu makwanci ba, saboda mai gidan nan kafin ya shiga yayi wannan addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan aka kawo mai abinci, iyalinsa ta kawo mai abinci, ya ce bismillah, sai ya ce to a lokacin kuma sai ya ce to yau ba kwana a gidan nan kuma ba abinci, saboda haka ba za ku samu wajen da za ku kwana raɓi a gidan ku kwana ba, sannan abincin gidan nan ba zai ci muku ba, saboda mai gidan yayi addu'a da zai shigo kuma yayi bismillah da zai shigo. Saboda shedanu har abinci ma suna ci tare da mutum. Wata rana kamar yadda zuwa cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune zai ci abinci, sai shedan ya turo wata yarinya karama. Manzo Allah ya ce ina zaune, sai yarinyan da ta zo za ta sa hannu a cikin abincin ba tare da bismillah ba. Manzo Allah ya ce ina kallon hannun shedan ya saje da hannunta, yana so ta iba shi ma ya iba dan ya ci. Manzo Allah ce sai na riƙe hannun, na cire hannunta, ban bari ta sa kan abincin ba. Kaga bai samu nasara ba. Sai ya turo wani dan ƙauye kuma. Dan ƙauyen kama ka san duk wauta da ya ƙare a wajen ba ƙauye. Ba ƙauyen nan na zuwa shi ma ya jefa hannu zai ci abincin manzo Allah, manzo Allah ya riƙe saboda bai kira basmala ba. To har a wajen saduwa da iyali, shi sa manzo Allah ya karantar da mu ka ce bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, tunda Allah ce wa sharikum fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. To yana iya tarayya da mutum a lokacin da yake wato mu'amala ta sunna da iyalinsa, in bai yi wannan addu'an ba, shedan zai shiga jikinsa, zai yi tarayya da shi da matarsa. Shi yasa zaka ga wani lokaci yaran suna kama da shedanu a ɗabi'u.
To Allah ya sauke, amin. Bari mu ƙara muku dama ta kira, na ga ana ta kira ba mu ɗauka ba. Za a iya ƙara kira mu ɗauki ɗaya ko biyu kafin mu tashi insha Allah ta'ala. 08145687335 da kuma 09065143699. Malam Ibrahim Sufi, wane sihiri ne ya fi tasiri a jikin mutum, ya fi cutar da shi, ya fi wahalar da shi tsakanin sihirin da ake ci da sihirin da ake sha?
Eh to.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Yakubu Muhammad.
Daga ina?
Daga nan Tudun Nufawa Yela Road.
To Yakubu Muhammad, muna jin ka, tambayar ka.
Ina wa malamai fatan alkhairi, yadda suka zo lafiya Allah ya mai da su lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah ya kare da Allah ya sa wannan aikin nasu a cikin mizani na aljanna.
Amin, amin ya rabu.
Ba da wasu tambaya sai dai ina musu fatan alkhairi, su koma gida lafiya.
To Allah ya sa, mun gode ƙwarai Yakubu Muhammad. Malam Ibrahim Sufi, wani sihiri ne ya fi tasiri, na ci ko na sha?
Ok, to sihiri na ma'akul da mashrub kenan.
Na'am.
Eh to kusan ba za a ce tsakaninsu akwai wani bambanci mai ƙarfi ba, sai dai madatu sihir ɗin, element na sihiri wanda aka sihirin da shi. Sihirin dai da yake da wahalan magani, da yake wahalan karya, shine wanda aka yi shi da nama ko da jini. To kaga zai zama sihirin ma'akul kenan.
Na'am.
Shi ma jinin ma dai za a iya yin abin da ake sha da shi, tunda akwai masu yin amfani, wasu mata wanda suke da ƙarancin hankali da ƙarancin addini da kuma ƙarancin tsafta, har wai boka ya ce wai ta amfani da al'adar ta wai ta ba mutum ya ci ya sha. Kaga wannan ai akwai hauka ma a ciki.
Na'am.
Yawwa, akwai hauka a ciki. Yawwa, kuma ƙiri-ƙiri dai kowa ya san duk abin da aka juya jini, aka juya aka haɗa shi da jini, kowa ya san akwai shirka a ciki. Kuma kowa ya san akwai shaiɗan a cikin
Don haka sihirin da ya fi ƙarfi shine na jini da nama.
Nama, eh, ƙwarai da gaske.
To a gurguje mun kawo ƙarshe, ban sani ko akwai kalma ɗaya da malam zai gaya mana kafin mu tashi.
To babban dai
Game da abin da ya shafi wannan da sihiri da sai da ‘yan uwa ko gaɓuɓɓan jikin mutane misali.
Eh, shine abin da zan gaya mutane mu yi ƙoƙari mu dawo cikin hayyacinmu. Ma'ana mu farka.
Na'am.
Kuma mu kiyaye addu'o'i. Duk inda za mu je mu sani duniya ta canza. Waɗannan abubuwa na ƙarshen duniya da manzon Allah ke gaya mana gashi nan muna gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har da wannan ma ɗin ma duk suna cikin alamun tashin kiyama. To sai mutum ya fito, lokaci ne da manzo sallallahu ke cewa mutum zai wayi gari yana mumini, zai kai maraice kuma yana kafiri.
Alaihi salatu wassalam.
Lokaci ne da ake cire amana. Mutum zai wayi gari da amana a zuciyarshi, amma kafin safe an cire amana. Tunda za ka ga yanzu wani ya ɗauki wani ɗan uwan shi ko wani nashi ya je ya sayar. Wani ya je ya miƙa wani ya yi tsafi da shi, ko kaga duk lokaci ne na cire amana. To duk mu kwana da sanin wannan, da mu da ƴaƴayenmu, mu farka, mu azkar su ma mu rinƙa yi musu, su ma mu koya musu.
To Allah ya saka alkhairi.
Allah ya sa mu
Akramakallahu.
Na'am. Eh, abin da zan ce shine babban maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abdullahi dan Abbas cewa ihfazillaha yahfazak.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ihfazillaha tajidhu tujahak. Mu kiyaye dokokin Allah, mu kuma za mu samu Allah zai kiyaye mu a dukkan halin da za mu samu kanmu. Sannan idan muka kiyaye dokokin Allah, manzo Allah ce Allah za mu tadda shi a gaba gare mu, bi ma'ana zai tsaya mana ko zai kare mu daga dukkan wani sharri na ɗan adam ko dabba ko aljani. In dai muka kiyaye dokokin Allah, zaka ga Allah ya ba mu wannan kariyar. To wannan kariyar, ba ma kiyaye dokokin Allah, shi yasa abubuwa da yawa suke biyowa baya, duk da akwai jarabawa, amma mafi galibi rashin kiyaye dokokin Allah shi yake haifar da hakan. To idan muka kiyaye dokokin Allah, muka bi Allah sau da kafa, Allah ya ɗau alƙawali zai kiyaye mu. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Haka Allah ya ce, Allah yana ba waɗanda suka yi imani kariya in dai suka kiyaye dokokinsa. Saboda haka idan ni da kai muka kiyaye gabaki ɗayan mu, to Allah zai kiyaye mu. Allah kuma ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa.
Amin ya rab. Jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na awa 2. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama. Sannan muna godiya ga wanda yake sa kuɗinsa duk rana irin ta yau don a kawo muku wannan shiri kai tsaye, a kalle shi kuma a saurare shi. Wato Alhaji Dr. Yahuza Yashe, Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi. Sai godiya ga malamanmu waɗanda su ne suka yi mana wannan karatu. Dr. Ibrahim Babakara, wato Malam Ibrahim Sufi, da kuma Dr. Muhammad Baba Ahmad Sudani.
Muna godiya ga kowannensu, Allah ta'ala muke roƙo ya saka ma kowannensu da alkhairi. Sai kuma ɗan uwa shi ma Malam Muktar da yake taimakawa wajen yaɗa wannan karatu ya fita ƙasashe daban-daban na duniya, shi ma Allah saka da alkhairi. A madadin abokan aiki da suka tallafa wajen kawo muku wannan shiri, Musa Zamani shi ne haɗa mu da ku a ɓangaren talabijin, sai kuma wanda ya ɗauki hotonmu wato kyamaraman Aliyu Makama, shi ne wanda ya kasance tare da mu. A ɓangaren rediyo muna da Abubakar Aliyu Bukar wato MC Arewa, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad. Duk a madadinsu, ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi kamar yanda aka kalle shi kuma aka saurare shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.